Ce ka bata ni zan baka.
Ikon Allah.
Muna gane zancen nan? Ka bata ni zan baka. Wannan abin da ya ɗaga mishi hankali, ya duba cewa fa ya ce ya bashi 1,000, bashi ne 1,000 bashi ya biya kafin ya mutu a kasa masa sallah. Mun gane wannan? Hankalinsa a tashe, in bashi 1,000 ne biya. Ai sai na rungume shi na bashi haƙuri. Na ce masa dan Allah ka yi haƙuri. Na shiga ɗaki na ɗauko 1,000 na ba ya kai wan ya ki karɓa. Sai suka ɗauka ma mafarki yayi, dan sun gan shi yana kuka da hawaye yana bashi 1,000 shi, ya ce ka karɓa. Yana zuwa na ce masa kai dole fa karɓa 1,000. Na ce masa ai dole karɓa 1,000, karɓa 1,000. Idan ba haka ba, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. To na baku wannan misalan da ni karan kaina ne, ba wata ba. Balle ki ce wai labari na ɗauko a wani guri, a'a, da ƴaƴana ne a cikin gidana. Duk abin da kike yi, duk duniya ba su da uwa ta gari irin ki. Duk duniya ba su da uba na gari irin mahaifinsu. Su abin da suka sani shine tarbiyyar gidansu suke displaying a ko'ina. Wannan shine. So majority ƴaƴanmu sun lalace, wallahi ba waje ba ne suka lalata mana ƴaƴa, mu muka ɓata ƴaƴanmu. Kuma ni ban kullum ina faɗan wannan abun, ban san ko yana damun ku ba. Ban san ko yana damun ku ba. Nuna mana yatsa da ake kullum ana Hausa Fulanin nan, ni wallahi ban san ko yana damun ku ba. Amma duk wani lalacewa sai a ɗaga mana yatsa. Duk wani rashin kunya a ɗaga mana yatsa. Duk wani rashin kamala a ɗaga mana yatsa. Baya damun ku. Wani gudumawa muka bayar da ni da nake zaune da malama da take zaune da dukkan mu da muke zaune nan, wani gudumawa muka ba wa al'umman da za a tsaye da mu a gaban Allah a tambaye mu, domin muna da haƙƙi a cikin wannan al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mun nan makiyaya ne, kuma za a tsaye da mu a tambaye mu game da haƙƙin da aka ba mu ko kiwon da aka ba mu. Muna gane wannan? Jiya a wace majalisi mun yi lecture na mental health. Wallahi cikin abu da ta karanta da zan so in maimaita lecture nan a nan, amma mun yi jiya, mu sake yau matsala ce. Mun gane eh ba a nan ba ne, ba a nan ba ne. Amma wallahi da kun gane abin da ake kira da mental health, za mu gane cewa mu ne muka ɗora 'ya'yanmu, muka ɗora kawunanmu a cikin masifu da yawa. Wallahi da yawa mu muka jawo kanmu. Ɗaya kenan. Abu na biyu da nake so mu shine zan ɗora saboda ina da alkawari a kaina a wannan majalisi. Satin da ya gabata, idan ba ku manta ba, wata ta min tambaya akan yadda ake biki a musulunci. Haka ne? Haka ne ko? Sai na ce lokacin tambaya ne yayi kaɗan. Bar mu koma daga yadda ake aure, mu san matsalolin kafin sai a ɗora. Idan aka ɗora, in muka yi biki zalla, matsalar tana baya. Mun gane? Matukar mun ɗauki biki zalla, to matsalar tana baya. Ba za mu buɗa ba, ba za mu gane me ake ciki ba. Mun gane wannan? Beside ke da ni mun san wanda aurensu ya mutu daga masu uku, masu biyu, masu kaza, ana kuma tafe. Haka ne ko? Sai muka ce to za mu zo wannan sati, bar mu zo mu ɗora akan wannan mu ga me zai biyo baya. Cikin iko Allah da rahamarsa ƙudurarsa, mun san in an ce aure, aure shine haɗa abu biyu na jinsi daban-daban, watan na jinsin namiji da jinsin mace. Allah subhanahu wata'ala ya yi halitta karkab a biyu. Allah kaɗai shi yake guda ɗaya, ba shi da abokin tarayya. Allah shi ɗaya yake, ba shi da abokin tarayya. Muna ganewa? Da sama da ƙasa, sama shine namiji, ƙasa ita ce mace. Idan ruwa ya sauko daga sama, ba tsirrai daga ƙasa yake fitowa ba? Rana shine mace, dare shine namiji. Mun gane halittan Allah? Haka yake duk nan da kuka gani. A itace in an je za a shuka itace, kuna gani aka ce a yi aure. Itatuwa ma ana musu aure. Duwatsu da muka sani, wayannan duwatsu da muke gani an kafa su, duwatsu akwai maza akwai mata. Duwatsu da muka sani akwai maza akwai mata. Duk abin da kika sani a doron ƙasa akwai maza akwai mata. Wayannan dabbobi akwai maza akwai mata. Now, Allah subhanahu wataala sai ya ce wa karramna bani Adam. Allah ya karrama ɗan Adam. Ya sa mana hankali, ya mana kyawun sura. Muna ganewa? Muka bambanta daga dukkan wani halitta da muka sani. Muna ganewa? A da lokacin jahiliya, mace mun san yadda take. Ba ɗauke ta a matsayin komai ba. Batta da kima, batta da daraja, batta da martaba. Ita ya mace. Musulunci shi ya mana sutura, shi ya mana gata, shi ya tantance mu daga dabbobi zuwa mutane. Mun gane? Ai mun san ayin Allah da yake cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura.
Inna khalaqana al-insana min nutfatin amsajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna hadainakum sabila imma shakira wa imma kafura. Akwai wani zamani, an taɓa yi wani lokaci wanda dukkanmu nan babu mu, babu labarinmu, babu komai, babu wanda ya san ma za a yi mu, babu wanda ya sani. Wani lokaci a baya can, there was that time. Allah subhanahu wataala ya halicci mutane daga gurɓataccen mani na namiji da na mace, ya kuma sanya mana ji, ya sanya mana gani. Allah ya sanya mu hanyoyi guda biyu, in ma mu bi hanya madaidaiciya, in ma mu kauce. Allah ya ce ya halicci mutane da aljanu ne domin mu bautata masa. Wannan shine dalilin halitta. Idan an ce aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo, Allah ya sauka da wannan ayata yana cewa: ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wal unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Sai Allah ya ce inna akramakum indallahi, ya ce atqakum. Ya ku mutane, Allah ya ce mu muka halicce ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban don ku fahimci juna. Sai Allah ya ce wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Allah ya ɗauko wannan aya yana cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati har ƙarshe. Yana magana bai bambanta maza da mata ba akan me? Akan imani, tsoron Allah, ibada da komai, ba inda aka bambanta. Duk matuƙar kin yi ibada, kin ji tsoron Allah, wallahi idan grades ɗinki sun fi na ɗa namiji, sun fi arabada. Muna ganewa? Aka zo da ba mu da gado, ba a ba mu gado mata. Haka ne ko? Ba a ba mu gado, ba a ba mu sadaki, ba mu da kima, ba mu da daraja, sai da mu ake wulaƙanta mu ake. Laifi wannan kika yi a zamanin jahiliya, waje za a kai ki a rana, aske miki gashin kai, gashin gira, a bakki a tsakiyar rana, ki daga ido, a baki wani irin punishment da ba shi ne ba. A lokacin ba ƙayyade aure ba, ana aure duk yanda mutum ya ga dama ya ɗebo. Lokacin ga auren muharramai, yaro ne sai ya aure uwarsa, ya aure matan ubansa, duka wannan babu gata aka yi. Musulunci sai ya zo. Na faɗa auren wannan shimfiɗan ne saboda ki gane a matsayinki na ƴa mace wanda Allah ya halicco mu, ya turo mana fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya mana tsari, wani irin aure kike, wane ne yarki za ta yi. Mun gane wannan? Now da aka zo ga mu nan dai a matsayin mu na musulmai, aka turo mana fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ya kaya mana annikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Aure sunna ta ce, duk wanda ya kyamata sunna ta ce baya tare da shi. Aure sunnan Allah ne, aure sunnan annabawa ne, aure sunnan fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma auren nan duk inda muke koyowa sai inda Allah da manzonsa ya gaya mana mu yi. Haka ne? Auren nan akwai wanda dolen dole ya kamata su yi aure, akwai wanda ba su da buƙata, akwai wanda mustahabi ne aure a wurin su. Haka dai an kasa mutane daban-daban. Akwai wacce yau in bata yi aure ba, ba abin da ya dame ta. Akwai wacce wallahi ba za ta iya kaiwa shekara 13, 14 ba, dole a aurar da ita. Akwai, na yi wani magana a baya a wasu wurare, na yi magana yadda mata ya kamata mu gane 'ya'yanmu daga ƙwayan idonsu, yatsunsu na hannu da ƙafa, wuya. Akwai yadda ake gane 'ya mace idan tana da yawan buƙata. Ba darasi ba ne na social media, ba darasi ba ne na social media. Mun gane? So da aka ce miki mace dukkaninta al'aura ne, sai dai hannayenta da fuskanta, tafukan hannayenta. Akwai hikima a wurin. Wallahi akwai masana da suka ɗaga ido suka ganki kawai sun san wace irin mata ce ke. Muna ganewa? Ana kallon ki kawai an san wace irin mata ce ke. So wannan ya kamata a matsayinki na uwa, malama ta yi magana akan tarbiyyar yaya, dole ki zauna ki ga wata yarki wata iri ne, wata kina ganin ta kankanwa kin sa akwai matsala. Abinda kawai muka fi shahara a kai shine ƴaƴanmu idan suna haila, wannan hailan shine kawai gaba na balaga. Ba mu san wani abu ba. Rashin jawo ƴaƴanmu a jiki yasa mafarki ma yana daga cikin balagan ƴa mace, amma mun fi ɗora shi akan ɗa namiji saboda ba kya kusanci da ƴarki, ba za ta iya gaya miki ba, ba za ma ta iya gaya miki ba. Ta yi maganan zagi a wani guri game da yara. Na tuna wata makociyar mu ta taɓa zuwa da yaranta daga wani guri, suka sayi gida a estate. Ta zo sai yaranta sai suka ji makota suna zagi, ɗan abu kazan uba, ɗan kaza kaza na zagi. Sai ɗan ya ce, "Mama, wannan yaran zan je in koya a gidansu, ba mu taɓa jin wannan yaran ba." Wallahi yaro ɗan ƙarami, shekarar sa 3 ne ko shekarar sa nawa. Ta ce, "Ai wannan yaran ba a yin samu." Bai taɓa jin, bai san zagi ba, bai san zagi ba. Sai gashi ya zo, sai ya ji yau ana kutuntuma gobe, sai ya ce, "Su wannan irin yare ne wannan? Bari mu je man koyi yaran nan." Sai ga uban kaza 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 yana gaya wa maman. Bai taɓa sanin zagi ba, bai sani ba. To misali kenan muka bayar. Now idan za a yi aure, aure shine foundation ɗin tarbiyyar nan duk da malama ta faɗa. Duk wannan tarbiyya da kika gani, saboda ana gado daga uwa zuwa uba, ana gado a dangi.
Matukar idan har aka samu matsala. Satin da ya gabata da na zo, mun yi darasi akan mu'amala. Na gaya mana wasu ɗabi'u na ɗan adam wasan guda takwas, yadda 'yan adam suke da ɗabi'a daban-daban, wanda dukkanmu nan ba mu da cikakkiyar ɗabi'a. Idan har ban yi haƙuri da Malama Hauwa ba, ta yi haƙuri da ni ba, ban yi haƙuri da ko ba, za mu taɓa zama a wannan al'umma ba. Dukkanmu babu wanda Allah ya halicce shi a matsayin 10 bisa 10, 100 bisa 100, babu shi. Ba a yi shi ba kuma ba a taɓa yin sa ba. Ba a yi shi ba, ba kuma taɓa yin sa ba, kuma ba za a yi ba. Matukar sunanki mutum, sunana mutum, ba taɓa yin sa ba. Saboda haka dole muna yi wa juna uzuri, muna yafe wa juna. Wannan shine. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana irin mijin da ya kamata aura. Kafin mu yi maganar mijin da zai aura, a matsayin ki na uwa akwai wata matsala da ya kamata ki duba. Uwa ko da yaushe tana furcin alkhairi ne, saboda ita harshenta yana da kaifi. Tana addu'a Allah subhanahu wataala ya ba wa 'ya'yanta mazajen aure na gari. Muna ganewa wannan tarbiyyar da malama ta yi magana, dole sai kin tarbiyyanta da su, ba sai yarki ta fita bazar bazar a titi babu hijabi ba, babu kamun kai kafin ta samu miji. Na ba da misalai, ni na ga wata gaga na ganta a estate ɗinmu, wallahi ba ta da ko kwabo. Muna ganewa, yarta tana 400 level a jami'a, tana Kur'ani izu 40 da wani izu 40 ko more than 40, tana nan bata taba saurayi ba a rayuwanta. Muna mata tsiya kullum mu ce jelan mamanta. Kullum abin da muke kiranta jelan mamanta. Daga ta je Islam, ta je jami'anta, ta dawo, haka take yi. Ranan sai abokin wanta yana aiki a Chevron, sai ya zo, suka zo, ya ɗauki motarsa Abuja, sai ya ce bari ya bi su je su gaida maman shi. Sai suka zo a mota daga Abuja zuwa Bauchi. Ya zo suka shiga, da ya kama tinkin zai tafi Kano kenan shi. Ana zuwa sai kawai sai ya ji yarinyar tana karatun Kur'ani a ɗaki. Sai ya zauna, bai ganta ba, bai ganta ba wallahi, ko ganin ta bai ba, muryarta kawai ya ji. Aka zo shikenan, sai da su suka shigo, sai ya ce ma abokin nashi, wanta kenan, sai ce ni ba zan tafi yau ba ma, sai gobe, na fasa, na gaji. Ku ga yadda Allah yake haɗi. Bata taɓa saurayi ba, bai kuma ganta ba, muryarta kawai ya ji. Sai ce ni ba zan tafi ba, ni ba zan tafi yau ma, sai gobe kawai. Kai da kama ka ce kaza, ka ce kai da Allah bar mu nan magana, sai gobe kawai. Can ana na aka dafa abinci, an kawo musu drinks, aka dafa abinci, sai ta ɗauko sai ta kawo musu. Sai ce kadda ke ne mai karatun Qur'ani nan? Sai ta ce, sai ta yi dariya. Sai ya ce wa abokin, ka san ni, na san ka, shekara kaza muna aiki, idan ba a mata miji ba ina layi.
Shikenan.
Hakan nan da kuka gani tana zaune, wallahi ba abin da aka siya mata. Idan aka ɗauka hoton gado da aka mata, sai dai abu a nuna in yayi cokali, komai aka mata, ba abin da aka siya mata. Yau ta gama jami'an, ta haddace Qur'ani, tana aiki a NNPC Abuja. Iskanci ne ba ta mijin aure? Ke da kike gani sai kin yi bazar bazar kina haka na ya dai ba ka muke yi ba. Lalacewan shine bazawara yanzu sai ta ce wai ni wata sai ta tambaye ni, wallahi ga daga ke baki san ikon Allah ba ne, baki yarda da Allah ba ne. Wallahi ba mu yarda da Allah ba, da mun san Allah ba za ma mu fara ba. Tana danna niqabi tana, sai ta ce wai malama yanzu aure na ya mutu, zan daina sa niqabi, tun ba haka ba wa zai so ni? Hakan nan baki na bakinta, ita ta ɗauka niqabin ne ba za a ganta ba. Mun gane wannan? Da niqabinta a ɗakinta, wallahi Allah zai turo wani a ce auren wacce ya mutu, tana da mutunci da kima, kiga mutane masu kima suna sallama. Muna gane wannan? So tarbiyyar ƴaƴa zaki musu, ba sai kin baza su a titi ba. Muna gane wannan? Ba sai kin baza su a titi ba. Ba baza su a titi zaki yi ki gaya wa duniya cewa ƴarki lalatacciya bace kafin nan. Mun gane wannan? Abu na biyu, idan kina son ƴarki ta samu mijin aure na gari, ba zuwa zaki kina kallon ƴaƴan la yanzu yarinyar nan kamanta ita ma ta samu mijin aure, muna zaune nan ke dai kam kai Allah ya wadar kai, ni dai kowane irin miji ne ma ya zo ki samu ki tafi. Haka muke faɗa, kowane irin miji ya zo ki tafi. Ke yanda Allah subhanahu wataala ya hallace ki, ya sa miki destiny ki daban, na Juwairiya daban, na dukkan mun a nan daban. Shi yasa wata Allah ya sanya mana lokaci, wata tana aure a watan ɗaya ne, wata a watan uku, wata kwana 3 za ta yi auren, wata ba za a ɗaura auren ba mata mutu. Haka ne ko? So tsari ne na Allah. Ke abin da zaki nema, in zaki roki Allah ki nema mai mutunci mai kima, ki buɗe babban ƙwarya, ki yarda cewa Allah ne mai yi. Abin da kawai ke gaban ki shine tare mutuncin ƴaƴanki da kima su da darajar su, inda malama ta faɗa. Dole a tare musu mutunci da kima. Matakar kin yi wannan, to sake wa Allah, zuba wa Allah ido, ki ga ikon Allah. Ana zaune shikenan, Idan wannan yarinyar ta zo, misali, kina gaya mata farko amana zaki, wannan kunyan da ta ce ki ajiye, zaki gaya mata amanan da Allah ya bata. Anama idan nan amana ne, abin da take ji amana ne, harshenta amana ne, dukkan abin da ta sani amana ne. Cikin amana, bari ba ku labarin wani bawan Allah. Wannan amana na wannan bawan Allah, wata rana ya je ɗawafi a Ka'aba. Ga yunwa, yana neman abin da zai ci ma babu, yana ta ɗawafi. Sai wani tsoho ya yadda wani ƙaton gold, gwal, babban gwal, kawai sai yadda shi. Yana yadda shi sai ya ɗauka. Ya tuna cewa zuciya, wani zuciya na bashi ko ya je ya siyan ne. Sai ya tuna ai ba a tsintuwa a Ka'aba. Sai dinga nunawa. Da wannan tsohon ya zo sai ya ce eh, nashi ne, ya siya wa yarsa ne. Sai ya karɓa. Ba na gode, bai ce masa wai gashi ba, ba abin da ya ce masa. Kawai tsoho ya juya kawai tafi abin shi. Wannan abin ya masa ciwo. Ranan za su yi tafiya, sai suka shiga teku a jirgin ruwa. Sun shiga teku ta nitse da su. Muna ganewa, sorry, jirgin ruwa ya nitse da su. Ana nan, ana nan, shi bai san yaya ba, sai kawai sai ya gan shi akan wani falange. Falange dinga tafiya da shi, ya dinga tafiya da shi har yayi bacci a kai. Daga nan kawai sai ya gan shi a gaban teku kamar an ajiye shi. Ya farka sai ya gani. Mutanen gari suka zo aka tada shi, ga wani ɗan gari dai haka. Ya ga masallaci a garin, ya tafi ga masallacin, ya shiga ya kwanta a masallacin. Ya kwanta a masallacin. Can sai mutanen gari suka ga yana karatun Kur'ani a cikin masallaci. Sai suka ce to dama a garin ba su da ilimi sosai. Sai aka zo ya fara karantar da mutane a garin, yana karantar da mata, ya karantar da yara, ya karantar da wa, yana ta karantarwa. Sai suka ce kai, akwai wacce ya ci yayi aure lokacin. Akwai waccan yarinyar da ya kamata ai su dama akwai masu santa a garin, amma za su bar wa malam saboda shi yarinyar na an mata tarbiyya na gari, kuma wanda ya cancanci ya aure ta shine mutumin kirki, irin tarbiyyar da babanta ya bata, kuma amana take a wurin su saboda yanzu ta ya rasu. Aka zo aka yi biki, aka yi aure. Yana shiga ɗaki bayan an aure sai ga wannan gold ɗin da ya faɗi a harami. Sai ga gold ɗin na ya faɗi har wannan gold ɗin na harami ne da ya tsinta, sai ga shi nan. To kun san ba zai manta gold ɗin nan ba. Kun san da yasa? Saboda yana jin yunwa sosai lokacin. Ga shi ne yana neman wani abu. So ya ga gold sosai. Sai ya kalla gold. Sai ya kalla, ya kalla, sai ya ce mata, wannan wani, ina kika samu gold ɗin nan? Sai ta ce babana ne lokacin da ya je aikin hajji shi ya siya mun. Ya gaya min cewa wani mutum ya tsinta gold ɗin. Sai babana ya yi addu'a, ya ce yana roƙon Allah subhanahu wataala ya bani miji irin wannan mutumin mai amana. Sai ya ce mata ni ne mutumin. Kuna jin zancen nan? Sai ya ce mata ni ne wannan mutumin da na tsinta gold. Ku ga yadda Allah yake tsari. So ba ki da tsimi, ba ki da dabara. Idan za ki natsu, Allah zai baki inda baki zata wallahi. Yadda da Allah shine komai a rayuwa. In kika yadda da Allah, Allah zai baki mijin da baki zata ba. Allah zai ba wa ‘yarki mijin da baki zata ba. Kar ki ga kamar kina wahala da ‘ya'yan nan, baki yake yanka mana wuya. So tarin yawa za mu zauna muna bin ‘ya'yanmu da munanan baki, muna zagin su, muna furcin da ba shine ba. To majority furcin mu ne yake bin ‘ya'yanmu. Idan ya bi su, zaman auren ya gagara. Saboda halayyanki, bakin halayyanki, kin cuci 'yan mutane, kin yi wa 'yar kishiya, kin yi wa 'yar dangi, kin yi wa waye mutane. Ko makociya ne kika ga tana wucewa nan, ko 'yar makarantar ku ne ta shiga masifa, yi mata addu'a ko a ɓoye. Musamman yanzu da ake goman ƙarshe. Kin san akwai mutane da yawa wanda wallahi in kina sa su addu'a ba su sani ba. Na rantse muku da Allah sai kiga abun mamaki a cikin wannan. Muna gane wannan? So wannan ya kamata mu gyara. Idan kika zo kika samu miji, akwai yanda ake nema a musulunci. Da farko, mace mai mutunci da kima da daraja ba a tsayar da ita akan hanya. Mace mai kima da daraja da martaba ta san ita ambasada ce ta musulunci, ambasada ce ta Allah, ambasada ce ta wane ne, ta iyayenta. Muna ganewa? Idan kika zo dole in ke uwa ne mai daraja, ba ke ce irin uwar da zaki ce ta cire niƙabi ba, ta sa skirt, ta yi kaza, kina koya mata tafiya tana banƙaura, ba kya cewa bari. Kullum ina faɗa, irin kalanki irin mijinki wallahi. Duk wahalar nan da kuka ga muna sha ko, irin kalanki irin mijinki. Zaɓin ne da baki da dafin da muka yi wa auren kullum shi yake bin mu. Wannan magana na gaskiya. Amma wallahi billahi da mun bi tsarin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ba haka ba. Muna ganewa? Now, Annabi sallallahu alaihi wasallam game da aure abin da ya ce shine, idza atakum man tardawna dinahu wa hulqahu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ard wa fasadin kabir. Daga bakin da baya ƙarya sallallahu alaihi wasallam, faran jakada, shi ya ce idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da za a bincika, ku binciki addinin sa.
Ashe yayi gaskiya. Ke mijinki da kika aura da baya sallan nan, wannan mai shaye-shayen, wannan mijin naki da baya azumin nan, wannan mijin naki, ashe baki bi faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Cewa yayi irin binciken da za a yi, idza atakum man tardawna dinahu wa hulqahu yatafazawwajuhu illa ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, ku binciki addininsa, ba fa iliminsa ba, addininsa. Mai addini daban, mai ilimi daban. Muna ganewa? Abu na biyu sai ya ce ku binciki ɗabi'unsa. Wani irin ɗabi'u? Dole a binciki ɗabi'u. Ba ɓarawo ba ne, ba mazinaci ba ne, ba ɗan sara suka ba ne, yana da record daidai gwargwado. Despite mutum ne dole yana da munanan halayya, amma me ya bayyana? Ba fa bincike cewa ake a'a ɗan gidan Alhaji wane ne. Yanzu wata jiya ke na sani, ban san ɗanki ba. Mun gane bambancin? Ta ce a to an gama bincike, faɗuwa ta zo daidai da zama. Inda ke ne ko wata aka za ta yi, za ta buɗe baki ta ce a to yar dan wane ne, ai a yar wane. Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Ba a bincike, kar ma ki fara wannan. Wannan yasa danginki idan aka zo suna neman aure, zai fito daga Turai ya gama shaye-shaye, ya zama ɗan iska. An miki training, ga ki da haddanki, ga ki da kamun kai, ga ki da ladabi da biyayya, ga ki da iya girki, ga tsafta, ga quality da ake nema a wurin ya mace. Sai a ji a ɗauko miki wani riga, sai a ce to in baki rufa masa asiri wa zai rufa masa? Kuma mu haifa lalatattun yaya society. Shine abin da attawa take. Akwai wanda ba zai gyaru ba wallahi. Dafi ya kama 'ya'yan, ba zai gyaru ba, sai dai kawai kai abin da zaka iya, saboda tsatson da aka nema mummunan tsatso ce. Mun gane? Magana ɗaya ne. Na san ki, kin san ni, na san ki amma ban san ɗanki ba. Ita kuma dole mu sake bincike akan yar, wataƙila sanin da na mata an samu canji. Mu yi abin da za mu yi, mu ba da sa addu'a, su yi istihara. Mun ba wa Allah zaɓi kenan, ba dan mun iya ba, amma ubangijin da ya hallace su shi ya san gaibu, sai mu haɗa da addu'a. Mun gane wannan? To haka ake yi. Ki gaya wa yarinyanki, ba ki riƙa mai da yarinyanki ta zama kaman masu neman kuɗi a titi ba. Mun gane wannan? Kowane kuɗi an kawo miki karɓa, ke kina murna yarki ta yi goshi. Ta je yau ƴaƴanmu ne suke sa implano. Za a zo ki ga yarinya duk ɗaki an kai ta, kamar yadda malama ta faɗa, a zo a gaya miki yarinyan ki fita na nema ta lalace, ki ta masifa, ki ce an mata sharri. Ana ganin ta da ƙawa wacce ba ƙawar kirki ba ne, ki ce an mata sharri. Ana ganin ta da malami wane a makaranta, ki ce an mata sharri. Kafin ki ankara, sharri sai ya kai ki lahira. Domin ta ɗebo ciki, ta ɗebo abin kunya, ko an ce ta mutu asibiti ta zubar da ciki. Kin san dai sharri zai kai ki lahira. Yanzu waye mai sharrin? So ƴaƴanmu dole mu ja su, mu gaya musu wannan self esteem ɗin, mutunta kai da daraja kai ɗin da martaba kai, dole mu gaya musu wannan. Wallahi yarki ba za ta yi kwante ba in kin yarda da Allah. Sai Allah ya mata zaɓin da baki zata ba wallahi. Wallahi sai Allah ya miki zaɓin da baki zata ba. Ta je a makaranta ne, a biyo ta gida. In an zo gida a nema izini, in an nema izini nema, kuma in an ce izinin nema ba fa tambaya ba, ba a baka ba. Wallahi maza uku huɗu ma za su iya zuwa su nema izini. Kuma dukka baban su ya bincike a kansu. Abin da ya sa irin wannan, kun ga yaran da su in an ce mutum yana neman su ma, ba za ki haɗu da ita a hanya ba, a hanya ba. In auren ki yaushe za ki riga musu? Ai ke kina da tsada. Yaushe za ki riga ɗaukan waya kina ta gaishe su? Ai tsadan ki yafi ƙarfin wannan wallahi. Yau a ganki a wannan lungu, a ganki a wancan sako, a kowane bikin gidansu kina nan, ina ke da daraja? Su zazzage ki, su wulaƙanta ki tun kafin a yi aure. Ke da ake nema ana binki a mutunci a kimance. Idan aka zo, bayan an zo an yi nema, kun zo kun zauna hira, inda ake hira dama idan aka ba da izini za a yi hira, ana hira ne a inda ake ganin mutane. Muna ganewa? Malamai suka ce a karon farko bayan an riga an masa izini an yi waye, akwai abin da ake yi. Kar ki sa masa a cuci. Akwai wani wanda abin da ya sa ke son mace bayan karatunta da waye, a physical aspect ɗinta yana son nono. Wani yana so ya ga mace yar duma-duma. Kin gane? Wanda duk addinin ki in bai ga wannan ba, za ki zauna lafiya ba. Mun gane wannan? So idan aka zo, abin da malamai suka ce, sai ki ɗauki gyale, sai ki sa bireziya ba mai fom ba. In kin san nonon ki yan bulbul ne, ki sa bireziya ba mai fom ba, ki ji tsoron Allah. Eh, muna ganewa? Ki ɗauki gyale ki sa, if possible kar ki make up. Irin ƴan mata da malama wa yarinya ne, amma da suke make up ɗin ma ba ki ta san kwalli. Kun gane? Ita a da sai dai ki sa ɗan kwalli, farin powder ma ke. Iyayenmu na da in kika sa jan powder sai a ce miki fan keke na karuwai ne. Ba a sa jan powder fa. Eh, ba a sawa, sai a ce na yan barki ne. Haka ake faɗa ko? Haka ake faɗa ko anti? Haka ake ce na yan barki ne. Sai dai farin powder, ki shafa farin powder, ki dan sa kwalli, ki ɗauki zanin nan ki rufe jiki. Lokacin ana zani biyu ba.
To wannan sai ki dan ɗauki gyale inda zai iya ganin structure ki. Kin je kin dan kai masa kunu ko zobo ko ruwa, kin ajiye, sai ki juya ki tafi. Wannan ganin farkon da ya gani da na bayan nan an gama. Sai ki koma ki zumbula hijabin ki. Ba ke ba fita turare ki daga masa hankali. Ba wani feshe feshen turare, ki sa roll on ki ta sha tashi, kanshi na tashi, hankali ya tashi. Turare yana cikin abin da yake ɗaga wa ɗa namiji hankali, shi yasa ba a son mata muna sa turare. Muna ganewa? Na ba da wani labarin wata a wani office akan turare. Zan yi quoting ɗin don muku akan turare. Turare cikin ɗaya daga cikin abin da yasa ba a son mata su sa turare. Labari biyu zan baku. Ɗaya, wata ne ta shiga Napep da wani, tana goyo, ta sassa turare. Mai Napep sai hira suke yi. An zo sauka, sai ya ce mata, "Ni kan kina da aure ne?" Ta ce, "Da aure na mana, ban gani da goyo ba." Ya ce, "Allah ya isa, Allah ya isa da turaren da kika sa." An cuce shi ko? "Allah ya isa da turaren da kika sa." Mun gane wannan? Wannan kuma yana aiki a office, oganta ne. Duk ran ta sa turare tana zuwa, tana shiga sai ce daka mata tsawa, sai ce fita. Shikenan, ranan ya zo wucewa, ya fi so ɗaya, ya fi so biyu, yana fita sai ya ga wata. Muna ganewa? Sai ya suna magana, sai ce, "Ni wannan ogan ban san me na masa ba, ya tsane ni, ba daman gaishe shi sai ya kore ni." Sai ya kira ta ranan, sai ya ce, "Abin da yasa nake korin ki, ni ba mazinaci ba ne, ba dan iska ba ne, amma turaren ki yana ɗaga min hankali, turaren ki yana ɗaga min hankali." Shi yasa a wannan ranar ta daina sa turare. Kun ga dalili? Kun ga dalili? Ke da zaki zauna da ke da shi a ɗaki, ba turare zaki je ki maka ba. Kar ki dinga maka turare because it will be dangerous da ke da shi a ɗaki. So don't try that. Idan aka zo hira, an ba ku hira, cikin wurin hira ga kaninki yana nan, ko ga ba wai ki ɗauki yarinya mai za ba ta su ba ta san me take ba. Mai dan wayo, mai dan wayo, mai ba da labari. Eh, mai dan wayo irin yaran mu na yanzu. Eh, Allah, mai dan wayo, mai ba da fafa, mai ba da labari. Idan ya zo, aka zo aka zauna, eh, an zo an zauna ana ta hira. Mun gane wannan? Ana hira, hiran kuma a sa lokacin wannan wayan a zamanin nan, wayan nan da muke gani a wannan zamani, dole a faɗa a gida kuna da tsarin yaushe zaki kashe waya. Dole a tsarin gida yaushe zaki kashe waya, dole yana nan. Karfe nawa ake kashe waya? Dole a tsarin gidanku, matuƙar if possible ki karɓa wayan ki ajiye, safe ya tashi kin san me ake bayar, kina monitoring din waya. Shi yasa ake so iyayen yanzu su zama wayayyu, iyaye su zama wayayyu. Muna ganewa? Ina tuna mama na, Allah ji kanta rahama, ya jikokinta in suka je suka ci zero, ita bata iya komai ba, bata iya bokon ba, sai ta ce, "Ya ka ci a poor? Me yasa ka ci a poor nan?" Ta san poor, ta san poor. "Me yasa ka ci a poor nan?" Ta fara zazzara ido. "Ka gaya min dalili." Bata san me ake rubuta ba. Mun gane irin wannan? To haka ne. Mun gane wannan? So a riƙa bincikan 'ya'ya. Now, kafin a zo ga wanda zai nemi yarki, dukkan iyaye yanzu ina baku shawara, a je a san genotype ɗin 'ya'ya. A je a yi genotype ɗin 'ya'ya. Muna ganewa? Kar ki ɗauka wai ba addini ba ne, addini ne. Because duba genotype ɗin, ba inda aka ce mutum ya je ya wulaƙanta kansa ko ya je ya jawo kansa ciwo ko ya jawo abin da zai haifa ciwo. Musulunci ta hana wannan. Wannan kuma yana hannun likitoci, don su ne ma'abota ilimi a wannan aspect ɗin. Su suka faɗa how dangerous it is, suka fito da genotype, kar a dinga haifan 'ya'yan da za a riƙa wahala da su, auren na mutuwa, 'ya'ya na wahala. So it's important ki je a je a yi genotype test. A yi genotype test. Duk tests ɗin da ake, ina ƙara ba da shawara a wannan Ramadan ɗin da babban murya ma iyaye na malamai, a sa duk wanda zai je yi aure yanzu, da maza da mata, a je ana gwada ƙwaƙwalwa, a duka duba ƙwaƙwalwa. Muna gane? Eh, ana duba ƙwaƙwalwa. Mental health is very important. A duka duba ƙwaƙwalwa. Wallahi yana daga cikin matsalolinmu na yanzu da ba a dubawa. Na ba da labari jiya, wata mata ta yi aure, a carpet ɗin ɗaki yake suntuma mata kashi. Eh, ya bugu sai ya zo ya suntuma ya yi amai. Wani irin miji ne wannan? Mun gane wannan? Ke kin san ƙwaƙwalwa akwai matsala ko babu? Akwai matsala kai. A barki kuma da ɗaya ban ƙazanta kuma saboda Allah. To ni ina ba da shawara wallahi, ba genotype kawai ba, a haɗa da ƙwaƙwalwa, ba hepatitis ba, ba HIV ba, a je a riƙa duba har da kwakwalwan ma'aurata yanzu. Mace ce za ki ganta kamar tana da lafiya, to akwai matsala. Sa'annan mu san cewa akwai irin wannan biological problem, akwai gado da ba sani ba, dole a dudduba. Shi yasa na gaya mana da mun yi mental health da kun gane me nake nufi, maybe some other time. Mun gane wannan? Now, bayan aka yi wannan, yanzu an gama, kina ta addu'a, kina ta jan hankalinta. Idan ku masu karɓan sadaki ne, Kafin aure. To, idan ku sai ranar aure, kowa da inda suke karɓar sadaki. Saboda wasu iyaye suna tsoro kana zuwa ce an karɓa sadaki, yarinya tana kaza kaza, ba sa ma karɓa. Muna ganewa? Kowa na da tsarin gidansu. Al'ada a musulunci matuƙar bai saba wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ba, musulunci ya rungume shi. Musulunci tana mutunta al'ada matuƙar bai saba wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Muna ganewa? Sannan ba a ɗora wa rai abin da ba zai iya ba. Wannan abin da ya kamata mu riga ganewa kenan. Idan wannan yana da ikon yin akwatuna biyar ne, wannan yana da zani biyu zai iya yi a karɓa. Wannan shine abin nufi. Ba za a ce dole dole sai ya akwatuna ba. Muna ganewa? Sutura, mace yar mabociya sutura ce. Muna ganewa? Yaya dai? Mace ga ba mic ma mic fa yau. Mace mabociya sutura ce. Saboda haka ba laifi ba ne dan namiji yayi wa mace sutura na akwatuna na waye, amma ƙarfi ba iri ɗaya ba. Mun gane wannan? Saboda haka mu sani cewa shi namijin da za a nema, kar a nemo ɗan tasha marasa aiki, kar a nemo garagara, kar a nemo masu sana'an gayu. Ba ku tambaye ni me sana'an gayu ba. Ba ku san sana'an gayu? Sata! Sata shi ne sana'an gayu. Ai ba ku san sana'an gayu sata ba ne? Sata, yawa yar uwa. Ashe kin gane sana'an gayu da rai ba? Sana'an gayu. A yi binciken sana'an gayu saboda gado. Na? Garagara masu shaye-shaye. Ki gan shi garagara, hankali ba seti. ‘Yan garagara kenan. Mun gane wannan? So wa'annan duk sai an bincika. Mun gane wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, ya ma'ashar shabab laman istata minkum alba'ata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, cewa yi ga wanda ya samu iko a cikin ku ya aure, ba cewa yake gara zube ba, masu zaman daba, ba cewa yi haka ba. Ba cewa yi masu zaman banza, saboda mace mabukaciya ce. Tana buƙatan kuɗi wajen riƙe ta. Mace, wallahi in kika je kika ɗebo wani soyayyan ƙarya na banza da wofi, you are in trouble. Nemo mai ilimi, mai addini, mai sana'a. Yawa, mai ilimi, mai addini. Kuma na faɗa, na sake na faɗa. Tun daga gida ake gara namiji mai kyauta. Kar ya zo da wani ƙarya wai yana gwada ki. Na faɗa, na sake na faɗa. Wallahi ba wani gwadawa. A gidanku, Ramadan basket ɗin da ake ai mutuntawa ne da kimantawa. Ba dole aka sa masa ba. Ko ina ke yana zuwa gidanku, yana so ya aure ki, yana so ya duba, ya nuna bajinta, kuma ba shi da kyauta. Ƴan ƙannankin nan ba zai iya ba, su kakanninkin nan ma ba zai iya bi ba. Ko ba yawa, ka nuna wannan zai kama kai, nuna maka cewa kai namiji ne wanda kai ready, zaka iya riƙe mace. Sai ka zo tun ana neman yarinya wata 5 ba ko sisi, ko kuɗin kati babu, sai ji wai ina gwada ta ne. Wa kake gwadawa? Eh? Na? Eh, eh, eh. Wai eh, wai ya gwada ta. Wallahi tallahi, wai eh, ko kuma ya ce mata turo min kati. Wai yana eh, a'a, ba ku sani ba. La, akwai wata da ta ce mun, kuna jin zancen nan? A saurara. Akwai wata da ta ce mun, ta ce malama karin farko ya zo ce mun ya samu babanta mai kuɗi ne, ya samu failure a business shi, ya dinga wani iri. Ta ce karin farko ne na bashi 400,000 da ko nawa. Eh, ta ce ba a gama ba. Eh, tana aiki, tana aiki. Ya sake zuwa, ta ce mun malama, na ce ƙarya yake, bi 400 ki karɓa tun ido na ganin ido. Na ce wallahi ƙarya ne. Ke baki ci 100 ba, ya ci 400. Na ce wannan asalin gaye ne, gaye. Zai cuce ki. Muna ganewa? To haka ne, ba soyayya ba ne. Ya ga kina ɗan sana'an ƙosai, ni na san akwai wacce na sani. Wallahi shekara 10 yana neman ta, tana tuyan ƙosai da waye. Kuɗin ta yake karɓa ya kai sadaki ya fi a girka, amma da Allah ya mishi, Allah ji kansa da rahama. Da Allah ya masa kamun babban gwargo, ashe ita ne matarsa. Duk inda ya je sai an ƙi aurensa. Ashe wannan mai ƙosan ne matarsa. Mun gane wannan? Mun gane? So wannan magana na gaskiya ne. Ko ke a gidanki mun sani da akwai bajinta. Dole a yi bajinta wajen bayarwa, ba daidai ba ne. Ko bata karɓa ba, ai tana da ƙanne. Idan ka ɗan siyo kaka, wani ma zai ajiye ne a wurin ya tashi ya tafi. Mun gane wannan? Kai ajiye a wurin ne. Wannan yana koya maka kai ma namijin bajinta. Amma ka zauna baƙar rowa, kati babu. Babu kati, ka dinga ce ko kuma kai ta maganar damuwa. Mun gane wannan? Now, idan aka zo, yana da kyau ki sani ya zamanto mai gaskiya. Malama ta yi maganan gaskiya yau. Kar ki bari ki nuna ƙarya a rayuwa. Dole ne ki sa addu'a. Cikin abin da zaki nuna zai kuwa kaman ba bata.
Muna ganewa? Cikin abin da zaki nuna ki tabbatar da cewa eh, wannan mutumin kirki ne. Muna ganewa? Na idan zai zo, ba fa zai zo ne ya ce kai kwalliyanki ya miki kyau, ya kafa miki ido. Tun ana yana can, dan ja kujeranki mana ki zo ta nan ki zauna, kina ta dariya. Kar ki zo fa, kar ki zo fa, ba wani sabo da wannan, kar, don't even go there, kar ki je. Muna ganewa? Inda ake wannan space ɗin nan, ki zauna a space ɗinki. Mun gane wannan? Ya yi hiransa, ya kama hanya ya tafi. Amma wannan hiran bamba to bamban na masifa ce. Ɗaya ke na masifa da muke fama da shi. Abu na biyu, kar duk sadakinki da zai kai, kar ya kai ki gidan aboki. Duk sadakinki da zai kai, kar ya kai ki gidan aboki, kar ki bi shi kasuwa. Ba wani tsari, ba tsari ba ne ya ɗauke ki ko kun je siyan takalmi ko riga tare, ko ya kai ki wani restaurant wai kina birthday ko yana birthday. A je wai za a je cin abinci na menene? Ke baki da kunya ne? Yaushe zaki zauna a gaban mijin da zaki aura, bai aure ki ba, kina tun wallahi ina gaya maka. A to akwai matsala. Ai kunya nan, kunya da kika sani display ne wa ya mace. Wallahi display ne, kwalliya ne wa ya mace kunya. Ina ne zaki je ki bi shi wai ku je ina? Eh eh, baba, dama zan je in kai ta ne ta gwada takalmi. Kwaso takalman ka kawo gidansu ta gwada, in bai yi ba sa gana mu zuwa tafi da shi. Ku ba wa 'ya'yanku security fa. Barin gaya miki, na san wanda aka biya sadaki ya danna mata Implanon ya dinga lalata ta, wallahi ƙarshe da kayan auren ya gudu, wallahi a tawa guduwa yayi. Wa akwai maza da yawa da suke gaya miki har tsare ka suke, su tsitsille ka, su ce ai an biya sadaki, kin zama nawa. Wa uban wa ya daura auren? Wa ya daura auren? An daura auren? Idan ya ce yau ya gudu ya sake ki ne, bai miki illa ba, bai taba miki mahaifa, ya bata miki mahaifa ba. Saboda haka mu kula, ki sa ido, ki zama very vigilant akan ƴaƴanki. Ki yi addu'a, ki dinga ba su shawara, ki ja su a jiki. Duk uwa da bata ja ƴaƴanta a jiki ta gaya musu wannan, dole a samu matsala. Ki gaya mata sharrin ɗa namiji. Mijin da za ta yarda da shi guda ɗaya shine a rayuwa, shine mijin aurenta. Shi ba wani cousin, a'a, dan gwaggo da bi kawu, dan bi kawu da bi gwaggo, ba wani fa. Mun gane wannan? Gaya mata ƴaƴanmu ƙanana mu ja su a jiki. Yanzu ba yadda ne, society ya zama wani iri, ba mu da amana, ba yadda. Mun gane wannan? Idan an zo za a ɗaura aure, abu matsala da ake samu next shine su waye waliyai da wakilai. A yi bincike, an san iya, an san nan wani ya sa ya sani a problem. Allah ne ya rufa mun asiri. Ya zo ya kira ni, aka yi introduction, aka yi waye, wani ya ce min ai ya san shi, ya san kaza kaza. Da aka zo, wanda na sani ya zo ya ce yana so, da yake ba da ka muke abu, Allah ya rufa mun asiri. Da aka fara bincike, namban gidan da ya fara a jiya duba, sai da aka bin unguwan kan babu wanda ya san ubansa. Makaryacin banza. Babu wanda ya san ubansa, wallahi aka bi unguwa. Daga ƙarshe suka kira shi ya ki ɗauka. Ni da na kira shi, uwar mijina tana asibiti, ta bata lafiya a Jud. Na kira shi sai ya ce min wai eh malama, eh ranar sun kira ni ne bani da lafiya. Na ce na fahimci kai akwai ayan tambaya kanka. Ƙarya ne. Kin gane? To irin wannan ya ɗauka kawai dan ya an ce mutumin kirki ne ya kawo wani, kawai sai a ɗaura aure. Bai san za a yi bincike a kansa ba. To it's very important. Dole a san, ba wai kawai bincike sha ba, iyayensa yan ina ne, dan ina ne, ina yi makaranta. Yanzu iyaye idan su ya buɗu, in ya ce ya yi secondary school a kaza, to an je an bi secondary school din ma an tambaya, jami'an ma a je a ga record, a je a gani. Idan baya aiki a nan, a nema inda yake aiki, masallacin da yake aiki. Yanzu masallaci in an ce dai wannan masallaci na juma'a dai, wallahi limamin nan saboda haɗuwa da mutane kullum zai iya gaya miki ina ganin wannan limamin duk ya buƙatar masallacin nan, wallahi zai gaya miki su waye da waye a masallaci suke sallah a wurin. To ba a binciken masallaci ba, yana can Lagos ko yana ina, kawai an saka masa ai dan wani ne, baban ne fa mai kirki, ba shi ba. Mun gane wannan? Wannan dole mu gyara wajen bincike, yana cikin abin da yake ba da matsala. Dole a gyara wurin aiki, su abokanansa, mu'amalarsa, dole sai an duba. Mun gane wannan? Bayan nan sai mu yi maganar waliyai da wakilai. Cikin abin da yake ba mu matsala, iyayenmu yanzu kwaɗayi, wallahi kwaɗayi ya dami iyaye yanzu. Ni ban ga dalilin da zan zubar da dangina ba, da mutuncin ƴaƴanmu da kiman ƴaƴanmu. Ƴan uwanka wanda aka haife su tare, wanda za su tsaya maka idan yau iyayenka, idan yau ka kwanta ka mutu, su ne waɗanda za su tsaya a kanka, ko mun ƙauyancinsu ko baye, gata ne. Haka ne? Waliyi da wakili ya kamata ƴan da za a aura kafin wasu watanni da aurenta, wata ɗaya, wata biyu, ta san waye zai ɗaura mata aure. Wanda zai ɗaura mata auren nan yana da abubuwa da ya kamata ya tambaye ta, ya zo ya tambaye ta, ya san meye matsalolinta, dole ya zo ya tambaye ta. Mun gane wannan?
Ya zo ya tambaye ta. Kun ga ɗaya, shi wannan wakilin ma dole a tambaya matsalolinta a matsayinki na uwa. Dole ki tambaye ta in tana jin matsala ne na mara, na al'aura, na waye, tana mafarke ne, tana kaza kaza. Ke ce uwarta da dole ta san abubuwa. Idan ciwo ne wanda za a kai ta asibiti a je a yi bincike, dole a yi bincike. Idan wani abu ne na warin baki, na waye waye da za a gyara, a gyara. Idan kina ganin faracinanta akwai matsala wanda ya kamata, akwai cuta a jikinta za a juya, dole a nuna. Idan tana da kuna a jiki ko tana da wani abu, dole a gaya masa ta taba konewa a wuri kaza. Na taba riƙe wata yarinya, ta taba faɗuwa a ruwan zafi, cikinta a gone, wanda zai aure ta ni na gaya masa da kaina. Ya ce zai aure ta, ya ce ba komai. Na ce ta taba faɗuwa, kar ka zo ka je ka buɗe jikinka ga wani kuna ka ce an cuce ka, dan maza yanzu suna da abun mamaki. Ya ce a'a, ba komai. Tana nan, yaran su huɗu. Mun gane wannan? Mun gane wannan? So a faɗa ba ɓuya. In yarinyar ki tana da problem ɗin aljanu, kin sani, kar ki wani ɓoye, ki je ki masa ƙarya sai aljanu sun tashi a zuwa da wallahi ba mu sani ba, kuma ƙarya ne. Gaya masa in zai aure ta, don Allah ya aure ta, tana da matsala, tana shan magani kaza. Idan an santa tana da depression ko tana da anxiety, tana da wani abu, an ba ta magani a asibiti, a faɗa gaskiya. Ni na san wanda likita ne ya ga sikila, sikila shi ya aure ta. Likita ne, likitan yarinyar ne, shi ya aure ta, kuma sikila ce, SS ce, ya aure ta. Mun gane? Idan mijinki ya zo, ya zo, amma gaskiyan nan is very important. Now, in an zo ɗaura aure, lokacin da aka zo ɗaura aure, mu sani cewa a inda za a ɗaura auren sai a samu yau ga wani gwamna ya zo, ko a cikin ɗaurin auren an samu matsala, ko an yi kaza, an yi kaza, sai ki ji ana ce, la me kake anan, Alhaji wane, ai ƴata za a aurar kaza ka, a'a to ga waliyinta ya zo, ai ga waliyinta. Daga ganin shi da babbar riga a masallaci ya zama waliyi. Ba haka? Waliyin da har auren har ta koma ga Allah bata za ta ƙara ganin shi ba. Idan matsala ya samu ta rasa inda za ta je, wani waliyin ma bata san sunan shi ba. Mun gane wannan? To wannan shine matsalolin da muke samu. Ko haka kawai dan kwaɗayi, kiga baba ya je ya nemo wani mai kuɗi, ya je, ko kuma makocinsu bai ma san shi ba, saboda tsabaragen yana maula, yana zuwa gidansa ana raba mudu mudu na siga da gero, sai je ce, Alhaji, ina so kai ne waliyin yata. Tsakani da Allah, me yasa ƴaƴanmu ba za su samu matsala ba? Me yasa ba za su samu matsala ba? Muna ganewa? Ana ɗaura aure ne da sadaki, a yi siga da shaidu. Muna ganewa? Ake ɗaura aure. Muna ganewa? Ba fa zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ba a yi mata haka ba ta zama karuwa. In dai ta sa da miji, karuwa ce. Ƙarya ne? Duk wanda ba a mata wannan ba, in an sadu da ke koma bayan wannan, to karuwa ce. Zaki je tare ki a tinted da rashin mutunci, ya tare ki a bayan kango? Ke wace iri ne? Ana nan yau a hotel za a yi bikinki, biki za a yi bikinki, ki je ki duba, ba za ki nema yanda ake biki ba, saboda yanda aure yake. Za a zo addu'a ake yi, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Haka ake addu'a ko? A yi addu'a wa ma'aurata, a nema musu albarkan Allah da albarkan auren, Allah ya zauna da su lafiya. Haka ne? An zo za a ɗauka mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam an mana rangwame idan za a yi biki fata to fata, wato ina nufin mata to mata kenan. Eh, za mu zo mu zauna, ɗan dundufan nan, ɗan ƙwaryan nan, za a zo a ɗan bubbuga, mu yi shagalin mu, ba ihu ai ba irin wannan ba. Mun gane wannan? Ba don komai ba, saboda bakin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san waye mutane. Da za a ɗauke ki simple a kai ki, sai a ce zaman daduro kike yi. Mun gane wannan? Yana nuna sign ne a gaya wa mutane a unguwa cewa an aurar da Juwairiya. Mun gane ai? An au eh ku zo ku shaida an aure. Ina fara miji, kar ku fara ce yan social media sai ina da miji. Yawwa, ina da miji babu. Eh, misali a don a gane ne. Kin san yanzu sai a yanka ni a ce la ashe ba ta da aure. Shi yasa na ja kunne. Yanzu yanzu sai a yanka, yanzu nan sai a yanka. A to shi yasa na faɗa, na ce misali ne da aure na, da misali ne da yaya runduna ma da jikoki. Muna ganewa? To irin wannan, mun gane wannan, sai a yi. Ba fa bikin da zaki je ki sa nails ba, ba bikin da zaki je ki kwalliya ki aske gashin gira ba, ba bikin da zaki sa wedding gown wuyanki a buɗe ba, ba bikin da za a je a nemo maza da mata kina dansi, uwar miji, uban miji, maman mata, baban mata, ana ta dansi. Ki ga shedan ya buga gangan baɗala. Kawai ki zo ki ga uwar miji ko da baban matar suna dansi har su manta. Ƙarshe ma ki ga yana ana tafawa, ya ce kai kin iya rawa, yana taɓa ta. A ba ku taɓa gani ba ne? Ba ku gani ba? A wataƙila ba ku da TV ko ba ku da social media. Allah ya taɓa ta, ki ga auren ya fita daga tsari na musulunci.
Ki ga auren bai miki kama, shi ba auren arna ba, shi ba auren Turawa ba, ba yau auren Yahudawa ba, amma sai ki ji ana cewa sunanta kaza, baban kaza, yana ganin wannan auren shine wayewa. To ba fa irin wannan aka ce miki ba. Muna ganewa? Za ki cire hijabi idan mata ti mata ne, babu kyamara, babu maza, babu, babu. A zauna a shagali. Muna ganewa? Waɗanda za su raka ta, su raka ta a mutunce. Kullum ina ba da shawara, zama da alwala yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Mata ta yi alwala. Idan Allah subhanahu wataala ya sa aka ɗaura aurenki, ki yi alki shuduju shukur. Ana ɗaura aurenki, kake tsaya kukan banza, kukan wofi, kai goshinki ƙasa, ki wa Allah kuka, ya fitar da ke da zina, ya yi miki gatan aure, za ki rabu da iyayenki lafiya, suna sa miki albarka. Allah ya kawo ran da suka miki tarbiyya, za a fita da ke. Wallahi da iyayen da ke abin sujada ne su gode wa Allah wannan zamani. Abin sujada ne a gode wa Allah wannan zamanin. Ke kuma ki yi alwala, ki sallah raka'a biyu na godiya wa Allah subhanahu wataala na kawo ki wannan lokacin na barin gidanku. Ki duba wasu suna nan ga kuɗi, ga mulki, ga suna nan, suna nan da duk abin da suke buƙata a rayuwa yana nan, amma yau Allah bai ba su ikon yin auren ba. Sai ke Allah ya zaɓe ki, ya baki mijin da zaki je ki bautan Ubangiji, sai ki gode wa Allah. Cikin abin da na manta a baya, ba fa zuwa ake kawai ana hira yanzu kin yi makarantar boko, kin yi na addini, ba wai kawai hira hake yake, wallahi in ban ganki ba ba zan iya bacci ba, wallahi ni ma haka. Ba fa irin wannan hiran ba fa. Ai reasonable hira, reasonable hira da hankali zai ɗauka, ya san namiji baya son wawuyan mace. Reasonable hira da kwakwalwan mutum zai ɗauka. Za a gina rayuwan gidan inda abin da malama take faɗa da zo. Ni dai gaskiyan al'amari, ka san na yi karatu, ba cewa zaki na yi karatun addini to level kaza kaza kaza. Abin da na fi so a karatu, ina son fikihu sosai. A lokacin da na samu matsala a karatu, ina son kaza wuri yana Qur'ani wuri kaza ya bani, in ma ba mai ilimi ba ne addini, kin san ya fara shiga matsala. Idan aka zo wurin fikihu, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam haddace kaza, in an yi kaza kaza, kina ta ba da bashi yana mm. Idan ba kanta guduwa zai yi. Idan kuma yana son ki saboda Allah, gaskiya zai gaya miki. Zai ce wallahi ni banda alam tara kaifa, alam tara kaifa ka tsaya. Yace hadisan ma dai to dai dan tuna dai da Hausa, amma dai bana iya kaza kaza. Zaki iya ce masa tun yanzu ka shiga makaranta. Ke zaki iya neman wani malamin kuma ki hada da shekar da yawa an yi, wallahi kuma ana yi, saboda kin iya presenting kanki. Kin ga kin taimake shi ya koma karatu. Mun gane wannan? Saboda kin fito masa da gaskiya kuma kin yi addu'a, ba zai Allah ba zai bashi ikon ya miki ƙarya ba. Mun gane? Amma yaushe ne za a zo ba ga soyayyar nan muna gani ba, ana ɗaura auren kawai yana kai ki birnin Sin, shikenan ya manta da ke, tuntun ya fara neman ƙawarki, ko ba shine ba? Ki ji shi kaman bunsuru, yana nan gobe yana can, yana nan, shi ba bunsuru ba, shi ba tattabara ba, yana nan gobe yana can. Muna ganewa? To dole ki gina rayuwarki. Wani irin genotype dama an riga an sani, an fito da genotype kowa ya gani. Idan babu, yana zuwa farko ya je genotype test. Kar ki bari ku shaƙu da namiji kafin a yi wannan genotype din. Muna gane wannan? Now, a hiran da za a yi, ƴaƴan Allah ya ba mu ƴaƴa maza, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza game da yara, a nemi tarihin magabata, an yi kaza, an yi kaza, yanda ake goyo yara, yanda ake kaza, ai dinga ba da irin wayannan labaran. Muna ganewa? A je a duba me yake bata maka rai, a bincika ƙwallon da ka fi so a rayuwa, a bincika abubuwa. Wannan shine tadin da zai gina auratayyar. Mun gane wannan? Ana faɗa, yana gaya miki labari, wallahi mama na ta haife mu mu kaza. Ni wata yarinya shekaran su 3 yana neman ta, da na tambaye ta ranan, ta ce aikin da ya ɗamara ne, amma ban san inda yake aiki ba. Shekara 3. Me kuke faɗa? Shekara 3 baki san inda yake aiki ba, yaran mu kenan. Kin je kin zauna, sai dai a zo a zauna, kin ci kwalliya, kina ke ba macijiya ba, ke ba ɗawisu ba. Kina ta wani irin ori shiri shi haka barkate. Mun gane? Wallahi mu zama very smart. Ba a kai ki makaranta ran ki zo kina wannan taɗin banza, taɗin wofin ba fa. Taɗi mai ma'ana da zai gina miki gidan aure zaki. Mun gane wannan? Idan aka zo lokacin da za a zo a kai ki, ana ba da shawarwari. Mata da yawa an ɗauke su dama, ƙirga kin san gidan mijin. Ke ba lalacewa ba ne, ana ba da labarin wata an rufe kanta za a kai ta, sai aka direba ya na hanya daban, sai tana nan ta buɗe yangele ta leƙa, sai ta ce babu, ba nan ba ne hanyar fa, ga hanyar gidan can. Eh, yaran mu la kina mamaki ne? Mamaki kike yi? Yaran mu cap jam. Oh, baki gane ba kenan. A tab, muna ganewa? To dan Allah ba irin wannan ba, ki kama mutuncin kanki. Ko da ya gaya miki hanyar gidan, ko da baki je ba ya gaya miki hanyar gidan, kama bakin ki, ai taɓata. Mutuncin ki ne. Ai taɓata, kar ki kuskura ki buɗe baki ki ce kaza, ai taɓata. Kuma za ki je, ni na je na sa ɗaukan amare, sai kin je kin ɗauka an ɗabo da wani gyale ana ƙarya, kina shiga mota, wallahi wata na tana bazgar rake a mota, Tana ana bata rake, tana kaskas a rake. Na ce ikon Allah. Bata san mu ba fa, wallahi bata san mu ba. Wannan ya gaya miki irin yarinyan ai. Ya gaya miki irin yarinyan. So gaskiyan al'amari dole a gyara. Mun gane wannan. Sannan a inda ake jere, kullu yaumin na faɗa, wasu in an je jere, dan Allah mu zamanto dangin mama da dangin baba da ƙawaye da makota da za mu riƙa rage raka amare, mu zamanto muna da tsari. Mu zamanto muna tsakar, mu zamanto mu ne masu jawa auren rakin matsala. Mun sani cewa idan za a yi jeren amarya, in aka je aka inda aka je aka samu gidan, watakila gidan da ɗaɗɗe ne ko sabon gida ne, mun san aljanu ba ganin su muke ba, suna zaune a wurin. Ɗaya da abin da za a yi shine za a karanta Suratul Baqara a wurin ko ehe, sai wannan addu'a da ake cewa a'udhu billahi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq, ko shi ma ana tofa shi a wurin. Sai wannan addu'an kuma da ake a ruwa, za a tofa shi a ruwa. In an tofa shi a ruwa, a samu sabon tsuntsiya a tofa. Bismillahi amsayna billahi allazi laysa minhu shay'un mumtanu wa bi izzati llahi allati la turamu wa la tudamu wa bi sultani llahi mani'u na tajibu wa bi asma'il husna kullaha aizan billahi min al abalisa wa min sharri shayatin al ins wal jin wa min sharri kulli mu'lin aw musir wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakmunu bin nahar wa yakmunu bil layli wa yakhruju bin nahar wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri iblisa wa junudihi wa min sharri kulli dabbati anta aqizu bi nasiyati an rabbi ala siratal mustaqim. A'udhu bima sta'az bihi Ibrahima wa Musa wa Isa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara wa min sharri ma yabghi. Sai a tofa shi a ruwa da farkon Suratul Safat, ayu 10 na farko, sai a tofa, sai a wawwatsa. Amma kullun na faɗa da sharadi, kun ga wannan addu'an da aka yi zai kora duk wani mahaluki mugu a cikin gidan. Duk wani abin da aka yi ma zai kora da ikon Allah. Amma kar ki je ki ɗebo kiɗi da ganga ana ayyiriri kuma ana za su biyo kuma wancan don kuma su dawo gidan. Gwara ki sani, kin san komai da tsari, ba ki je ki ɗebo kuma a je a ɗebo ru sai a zo a kawo. Na je wani mutane da al'ada, wani al'adan tsoro. Na yi taɓa yin wani biki a Lagos, ni ina gani wallahi yarinyan tsirara haka aka sata da sabon zani aka keta, eh, tsirara ba komi, ko takalmi babu, ba dan kwali, ba komi, haka aka ɗauke ta tsirara, sai kawai aka yanka sabon zani aka rurrufe mata jiki, aka zo aka sa mata wani abu, aka sake yanka wani zani kuma aka sa. Wannan ai almubazzaranci ne. Aka zuba, in an gama kuma sai a cire zanin, sai a kulla kuma sai a sadaka. Wannan al'adan akwai tashin hankali a ciki. Muna ganewa, akwai tashin hankali a ciki. Mun gane. Kuma ni ina gani idan an zo ɗaukan amarya, dan Allah dangin miji a daina irin wannan abin da ake yi cewa ta fito mu tafi, ta fito, a batta ta yi sallama da iyayenta su sa mata albarka. Kar ku wani rikita musu yarinya, don Allah. Kar ku rikita musu yarinya, ku daina rikita musu ƴaƴan mutane. Sai ku riƙa rikita ƴaƴa. To a fito a tafi da irin su ne masu ɓata bikin mutane don a yi faɗa. A yi bata, a yi faɗa. Na san wani uba kuma ko ku zamanto kuna da tsari. Idan babanta yana da tsari, kar ki yadda, kar ku yadda cewa ya buɗe baki ya ce ai yanzu ta zama nama, a ɗauki ƴarki a kai ta dina. Wallahi kar ku yadda. A gaya masa baban baya son tsarin dina, bai yarda da tsarin dina ba. In za a yi walima na maza, yanda za a yi walima bayan ango ya shiga ɗakin amarya ko bayan kwana 3 yanda ya saba a yi. Mu yanzu da aka ban mu, kun ga mata muna yin wani lokacin muna yin lecture kafin a yi a ɗaura aure ko dalili shi yasa wata ko ba taɓa jin ma me ake yi ba. To wa'annan tsare-tsare da ikon Allah wata za ta ji abin da zai taimake ta, wata kuma zai taimake ta, zai ta yi tambayoyi ya taimake ta zaman auren. Misali, mun sani Allah subhanahu wataala yana cewa la khaira fi kasiran min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah yana cewa wa man ya'mal zalika ibtiga mardatillah fa sawfa nu'ti ajran azima. Ba wani alkhairin da za a yi zama na mun tato yanzu muna ga da ikon Allah mala'iku ne suke zagaye da nan. Dan muna ambatan Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In an je can aka dan taron nan ana cewa Allah Allah, ana gyara zamantakewan aure, ana correcting, ana abubuwa. In dai har an samu alfanu, ai mun samu riban zama. Mun gane wannan ba walima ba ne, muna pre-wedding lecture muke kiran shi. A ɗan yi lecture saboda a ɗan san kurakurai, ki san ɗan gyaran da zaki a samu saboda ki samu nutsuwa a gidan auren. Abubuwan da kika manta watakila an yi wannan kunyan gado da ba a gaya miki ba, sai a ɗan gyaggyara miki. Shine fa wannan zaman. Mun gane ko? Kuma da ikon Allah ana cin riba matuƙa a cikin wannan zaman. Amma walima ta sunna ana yin sa ne bayan kwana 3 ko bayan ango ya shiga ɗakin amarya, shine ake walima ta sunna. Idan an je an kai amarya, dole wannan ne ilimin zai yi amfani yanzu. Muna ganewa? Yanzu ne ilimin zai yi amfani. Idan aka ɗauke ki aka kai ki, bayan an watsa, yana daga cikin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu amarya ta musamman ce ranan. Ta musamman ce ranan wallahi amarya. Muna ganewa? A wannan rana akwai abubuwa mai daɗi. Mu Hausa mun saba a bata kaza. Yawanci Hausa kaza ake bayarwa. To ba kaza ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Nana Aisha, Allah ya kara mata da madara. Ya sha madara tana ta kunya, aka ce ta sha daga bakin mai tsarki. Muna ganewa? Aka ɗauka ƙawayenta duk suka shasha, suka shasha, suka shasha. Ƙawaye masu mutunci.
Ba wallahi tallahi sai ka ba mu kuɗin kamu. Wallahi tallahi ba fa irin wannan ƙawayen ba fa. Eh, ba irin wannan ƙawayen ba. Kina ba wata ke baki san a ƙawance zaki samu mijin aure ba? Na ba da wani labari na ce ni su uku na taɓa ƙawance. Ƙawancen ma wani irin ƙawance, biyu ƴan uwana ne, ɗaya ƴar neman mu ne, ba a kwana. In dai ba a kwana, kuna zuwa bi an dawo gida, an gama bi an dawo gida. Ba ni ba taɓa wani kwana a ƙawance ba. Wani ƙawance ne zaki kwana ta ina? To ki je a je wani ma kayan ta ɓoye. Wata a ranar ake koya mata shaye-shaye, wai ta je ƙawance. Muna ganewa? Wata a ranar ake koya mata shaye-shaye wallahi. Wata a ranar ake lalata ta. Wata baba tana ban labari, tana ban labari, ta ce akwai lokacin da ta ɗan girma dai haka, ta ce lokacin da mamanta suka je wani ƙawance da, sai aka ba su ina irin bazuka irin na daɗin nan. Aka ba su bazuka, ta ce da ci bazuka tana zuwa gidan maman sai da ta je ta yi fitsari, ta ba ta ce kukura baki sharrin ɗa namiji, akwai dafi a hannun ɗa namiji. Sha. Eh, bazuka wani cingom ne, wani bazuka. Ba ku san bazuka ba? A taɓi jan. Cingom bazuka mana. Bazuka cingom. Cingom bazuka, kin san bazuka? Kin san bazuka ba? Kin san bazuka ba? A yara ne a hall ɗin nan. Kai bazuka ba ku san bazuka ba? A takbir. Eh, na da ne. Muna ji? Now, idan aka zo aka je aka bata wannan abun, idan mai mata ya aura, ba ana ba wa budurwa wa'annan kwanaki 7 ba ne don kawai a je tashar holiya. Ana ba shi kwana 7 ne don ya tambaye ta ibada. Yaya ake tsarki? Yaya ake alwala? Muna ganewa? Ya gaya mata halaccin aure, ba zina zai da ita ba. Ya ja hankalinta, in ita budurwa ne, ya ja hankalinta, ya gaya mata abubuwa. Ta sani cewa sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne. Hanya ce ta aure, na biya sadakin ki, na yi gaza. Ya gaya mata magana irin na masu hankali, irin na almajirai, irin na malamai. Wannan shine amfani ilimin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a waru ma buta ilimi. Mun gane wannan? Idan budurwa ne haka the same thing zai, idan shi kaɗai ne shi ma haka zai mata. Za a tashi za a yi sallah raka'a biyu tsakanin shi da ita. Idan suka yi sallah raka'a biyu, zai kama goshinta zai riƙe. Ya ce Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Yana roƙon addu'a da neman alkhairinta da tsari daga sharrinta. Dan mata sai hankali. Tunda kuka ga an ce ai mana wannan addu'an ka abun fa sai hankali. Muna ganewa ai. Ta sai aka zo, idan ya zo tukuna za a zauna ne su yi magana na fahimta, ya tuttuna mata abubuwa, kuma ba wai zaki zauna dugulun ba ne ko yawa yarki. Idan an je wurin ke ma ki yi godiya wa Allah, ki nuna masa cewa kina da rauni, ki nuna masa cewa kin yi aure ne don ki samu aljanna, ki nuna masa kin gode wa Allah da Allah ya sa aka baki mijin da kike so. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana auren dole, sai dai idan kika kawo wanda kike so dan tasha ne, an fahimci cewa kwata-kwata ba shi da kima, ba shi da daraja, to za a iya hana ki aurensa. Suna da iko su hana ki aurensa. Mun gane wannan? Kar ki ce don an ce kar a yi dole kowa da kowa zaki kawo ki zo ki gurbata musu society ko ki gurbata mana dangi. A'a, ba ka ake nufi ba. Wasu 'ya'yan yanzu har iyayen suke kaiwa kotu. Mun gane wannan? Saboda haka za a yi wannan addu'an. Bayan an yi wannan addu'an, zai gaggaya miki, ya gaya miki ana wankan tsarki, ya tambaye ki wankan tsarki saboda za a yi mu'amala. Kina haila, ya tambaye ki kwana nawa kike haila. Idan kin zo gidan kina haila, bayan yayi sallan shi raka'a biyu sai ya zo ya kama a goshin ki yayi addu'an still. A zo a dan zauna yana dan baki a wannan yanayi da kika samu yana so son kin nan. Ki ji tsoron Allah wannan yanayin. Muna ganewa? Wannan yanayin shine ake so mace duk wani ciwo da yake jikinki a kau da shi. Dalili, shi namiji ba balagansa mafarki ne. Muna ganewa? Allah subhanahu wataala yana fujiro masa da wata mata lafiyayya da bata da illa, bata da ciwo, bata da komai, lafiyayya. So duk lokacin da zai, in za ku lura, namiji zai yi aure yana irin wani irin rawan kai. Ba ku ganewa? Rawan kan shi yafi na ya mace. Muna ganewa? Mafarkin na yake tunawa. Idan aka samu matsala, cututtuka da dama na faɗa yana buɗe ya mace ya lalata ta. Na faɗa, na sake na faɗa. Muna ganewa? Dole ki san yarki, a zauna a gyara ta. Wannan lokacin da za a yi auren nan, akwai estrogen system da muke faɗa, ƙwayoyin halitta da yake riƙe ya mace. Ba a son mace tana garau gararan ba a titi, amma yanzu ranar da za a ɗaura, ana ɗaura auren ma kina gaban tela. Wata ana ɗaura auren, eh, ta je make up, wannan make up ɗin nan dai. Wai kin tafi make up. Ke da ake so lokacin auren ki ya zo ki dan nutsu, kina gyara wannan jikin garraba da wahalar da kika yi nan, fatan ki dawo daidai, ki dawo daidai, ya samu nutsuwa da ke. Nutsuwan ai ana son ya samu nutsuwa da ke a kowane aspect of life ne. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha nan.
Litaskunu ilaiha nan, wannan nutsuwan ana son complete nutsuwa ne. Yana jin ki kaman bargo a jiki, yana ji bai bata kuɗin sa ba, yana jin nutsuwa, amma ya zo cututtuka ya kama ki, wallahi ba yar iska ba, amma gaba ya buɗe, akwai matsala fa. Wallahi akwai matsala, gaskiyan al'amari akwai matsala. Muna ganewa? To idan baki zo tsari ba, ki sani shi mijin da zai aure ki, idan kika je kika aure wanda ba shi da aiki, an je an tara mishi kuɗin Instagram. Mun gane? An yi bikin Instagram, an yi bikin tozali, an yi bikin social media, an kama aran gida, abokanai sun haɗa don kawai a samu 'yan mata, an gama. Ki sani cewa mijin da kika aura ciyarwa na kansa, da kuɗi ake ciyarwa, shayarwa na kansa, sutura na kansa, maganin asibiti yana kansa, kuɗin kwalliya da komai da ka sani yana kansa. Mun gane wannan? Abubuwan da zaki gyara gida na Dettol, na Omo, na waye yana kansa. Idan ba shi da sana'a babu matsala. Kullum ne iyayenki za su yi ta, in iyayen suka mutu ki shikenan kin zama damuwa. Muna ganewa? Ilimin ki dole ya kare ilimin ki. Ba inda aka ce ɗa namiji, mu sani cewa baki da uzuri a ilimi. Ba komi ba ne ake cewa ɗa namiji, ba komi ba ne ake cewa ɗa namiji cewa ba yau wai yana auren ki sai a ce ai mijina ya ce kaza. Musamman ɗaya cikin matsalar da muke samu shine hijabi. Ya aure ki ya kai ki, ni kullum ina faɗa, hijabin da ake sa, miji ne ya ce mu sa hijabi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu sa hijabi? Su ne ya ce mu sa hijabi? Wa ya ce mu sa hijabi? Idan kin san wannan umarni da kololuwa rabbul izzati, kin san bashi da humuri a ciki, ba hurumin sa ba ne. Ɗaya kenan. Abu na biyu, duk ɗa namijin da zai zo ya afka miki kina haila, ya ce wallahi in baki banni ba zan je in nemo, ya je ya nemo dubu dama ɗan iska ne. Muna ji na? Ya fita ya je ya nema dubu dama ɗan iska, yana nema shiga hurumin Allah, masifa ce. Na ga wani a shaggumi, ba baban ba yaron, dokta ko shaggumi da limamin Sultan Bello a wani video da na ga hankali na tashi. Sun kawo ta ce shekara 7. Ni kan kuna rubuta ma shekarun ne da ya ce za a yi menene, ya ce shekara 7 yana zaune da wannan mata. Yawwa, shekara 7, gashi na rubuta shi. Ya ce shekara 7 yana saduwa da ita kowane Ramadan da rana. 7 good years. Da aka fara calculation sai aka ce idan ciyarwa za su yi, za su yi amfani da kuɗi miliyan 70 da dubu 700. Shine ciyarwa, miliyan 70 ciyarwa kenan. Idan za su yi azumi, za su yi azumin kafara, azumi shekara 1080 suna azumi. Shine muna ganewa? Abin magana a nan, abin nufi a nan shine matsalolin nan kowa na ciki. Ni ɗin nan na faɗa, na sake na faɗa, last 3 years a unguwanmu aka kawo wani takarda bana mata a wani masallaci aka faɗa, ya ce ta ce kwana 6 da rana kullum sai ya mu'amalan aure da ita. Da ta gaya masa, ta ce ni fa na ji an ce ba kyau, sai ya buɗe baki sai ya ce mata tsaffin aure ne, sabbi irin namu ba mu komi, Allah bai damu ba. Muna ganewa? To in an ce ku ja yaran ku jiki a gaya musu, shi yasa muke faɗa wannan ɗin ba da muke faɗa ba tsira muka yi ba. Sai ki ji an koma ana cewa wata wallahi wallahi in kika duba irin wannan wasu haka, dole mu faɗa, dole mu faɗa. Idan ba mu faɗa ba society me take zama matsala, ba za mu faɗa ba me za mu yi? Mun gane wannan? Ana faɗa, ana dab da Ramadan sai a ɗaura aure. Bai taɓa yi ba, sha'awarsa is very high, ya kasa haƙuri. Akwai wanda na sani an ɗauke wanka kawai in tana yi sai ya buɗe ƙofar gidan wanka ya shige mata. Haka ake kama ta, sai da aka mai da ita gida, sai da aka gama Ramadan aka dawo da ita. Ai da iyayen suka ga akwai tashin, to ita mai wayo ma sai ta gudu ta tafi makota. To bata yadda ba, ai ta taimake shi. Da aka tambaye wayannan malamai guda biyu, aka tambaye su, sai aka ce wai aka ce in yayi fyaɗe, sai shi Dr. Gumi sai ya ce ba wani maganar fyaɗe, inda tana da hankali kuma ba dole ya mata ba, ya ja ta ne da ƙarfi, matarsa ce, saboda haka sun yadda ne dukkan su za su yi. Ina su samu miliyan 70 ciyarwan ma da za su yi miliyan 70 da dubu 700. Aka yi calculating, aka yi calculating. Mun gane wannan? To shine ke kuma yanzu dan Allah zaki je wai soyayyen miji ya sa ki zaki sadu da shi kina haila. Allah subhanahu wata'ala da kansa ya ce wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisa fil mahid. Suna tambayan ka game da mata masu haila, ka gaya musu cewa kazanta ne su nisance mata lokacin da ake haila. Ke kuma kin ce soyayya mijinki ya fi, shi yasa na faɗa a bautan Ubangiji akwai masu bautan maza. Eh, akwai masu bautan maza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta yi kyau dukkan jiki ya kyau, in ta ɓaci ta ɓaci, dukkan jiki ya ɓaci. Zuciya, idan kin ga kina yin abu mai kyau kina iya durewa da ikon Allah, kina bin zuciyanki mai kyau ne. In kin ga komai kina iya afkawa, to tabbas akwai zuciyanki mai ciwon nan kike bi ko da yaushe.
Mun gane wannan? Idan aka zo zamantakewa a gida, ana addu'a, ki tabbatar da kina alwala, kina karkaɗa gado kafin a kwanta, kina tuna da azkaran nan, kashe wuta, duk abin da zaki riga bismillah a gidan. Kashe wata ki bismillah. Ba ki zo mun san modern gini da ake yi, toilet na cikin gida kullum ina ja mana kunne. Rashin addu'a in zaki shiga bayan gida, wata sai ta bar kofan bayan gida a buɗe, wannan bayan gidan mun san dai wurin zaman aljanu ne kuma munana. Munana. Sai ki ga a shiga a ta shiga ƙofar ki a buɗe yana kuma cikin ɗakin ki, sai ki riga ganin abubuwa da dama a ciki. Wata bata iya azkaran safiya da yammaci ma bata iya ba. Karatun Alkur'ani babu a gida, babu tsari. Dole ki zama mai tsari a gidanki. Kar ki zo da daddare shara ki zubar da shi ko ina. A'a, wurin zaman su ne, wurin wanke wanke a kula, ruwan zafi kar ki zuba ruwan zafi a wurin wanke wanke, babu bismillah. Kaya mijinki a wardrobe, ki tabbatar da kina tofa fatiya kafin ki ɗauki kaya a cikin wardrobe, musamman wanda ake hanging ko what do you call it, ko night gown ɗinki ne ko suit ne ko wa, in dai ana hanging dogayen riguna, ki tabbata a zuwa ɗaukan saka dan wurin zaman aljanu ne. Kayan da aka ninke shi ne ba sa hawa. Mun gane wannan? Idan ɗaki ba kuwa a naɗa bedsheet ɗin, ran da aka zo a sa mishi pillowcase, a sa mishi bedsheet. Mun gane wannan? Ba a barin bedsheet saboda aljanu suna hawa kai. Duk ɗaki shi yasa nake mamakin mata da za a je a miki ɗaki bakwai, ɗaki takwas. Ga mabukata suna nan wai dan a nuna ana ci. Kafin auren ya mutu kin fara zama wata haka haka. Eh, saboda kullum kina mu'amala da aljanu. Allah antawa kina mu'amala da aljanu. Ke wai ana nunawa ɗaki bakwai. Ni na ga wanda na je biki tirela aka musu abinci, ina za a kai abincin? Na kira amaryar na ce na ga kamar an kawo miki tirelan abinci, ta ce eh babana ne da waye waye. Na ce dukkin sadakar. Kin ji? Ta yi shiru ta ɗaga, na ce ki sadakar. Bai fi mata ba ta yi aikin Allah, dan Allah bai fi mata ba. In dai abincin nata ne, a makota ta duba, a ƙauyensu ta duba, wallahi ta raba musu abincin. Ba ta samu lada ba? Na ce ki rubuta babu wacce a bata buhu, babu wacce a bata katon makaroni, babu wacce a bata suga, babu a bata gero. Ba ta taimaka wa kanta ba. Yaushe za ta gama cin wannan abincin? Nawa za ta dafa? Yau ba ana nan fa ba sa nan, za ki samu sun yi Turai, za ki samu sun yi kaza. Me yasa muke yin haka? Me yasa muke yin haka? Saboda girman Allah, me yasa muke yin haka? Mun gane wannan? Sannan a ƙarshe, sorry. A ƙarshen ƙarshe abin da yasa za mu gane a ƙarshen ƙarshe gon yara, mun sani cewa ana Allahumma jannibin shaitan wa jannibin shaitan ma razaqna. Mijinki idan bai san addu'an nan ba, za a je shaitan zai zo ya biki, ya zo ya shiga jan ƙarfe nawa ne kar mu zo mu zauna nan. Duba mu. A sha da rabi yayi. Haba. A ci gaba ina. Kai, ku rufa mun baki. Eh, akwai tambayoyi, za mu tsaya nan saboda tambayoyi. Mun gane wannan? Idan an yi an karkaɗa gado, muna ganewa an karkaɗa gado. Ki yi ƙoƙari dan Allah bayar Allah ki koya wa ‘yarki. Idan an je bayan mu'amala, idan an yi mu'amala, muna ganewa, a riƙa wanka da daddaren. In ba a yi ba ko alwala ta yi, a wanke gaba a cire dotti. In an kai yarinya gidan aure, kullum yau ina ba da wannan sadaka ma'amare. In an je, yadda kika san an yi wa ɗa namiji kaciya, haka take zama. Mun gane wannan? A lokacin da aka kai ta aure, a wannan auren da aka kai ta, kin ga yanzu ba a binki a je a daddafa kaza dangi a je a kai ko? Ba a kaiwa. To yanzu abin da za a yi shine a bata spices. A bata spices, spices irin su citta, kanumfari, star anise, rosemary, suna nan da yawa dai spices. Idan kun je wani makaranta a nan Mu'assasatul Mar'atu Saliha, ku je za ku je ku ga nuna muku spices da yawa da za a haɗa wa amare, a je su kanumfari su waye waye a haɗa da za a kai amarya da shi. In an je bugun farko ka daina shan ruwan sanyi na sati 2. Ka ta sha ruwan sanyi na sati 2, ta riƙa shan ruwan zafi, wannan zufan yana fita. Sannan a riƙa zuwa tsarki, a nema mata ko woma. Mun san yanzu mu 'yan Najeriya ne da kawai kyar muke samun wuta, da yamma a dan siya mata woma na abinci, ta tafasa ruwa ta zuba a ciki, ta riƙa tsarki akai akai da ruwan ɗumi, kar ta dinga tsarki da ruwan sanyi. Mun gane wannan? Ta riƙa shan ruwan ɗumi kuma ta tafasa da su citta, su kanumfari, ana bata tana sha saboda jikinta ya zauna da kyau. Idan kuka lura matan da da matan yanzu, idan mace ta yi aure ta fita bariki, sai kiga wani ya kama ta ya ajiye saboda ko yanayin da aka mata. A gyara ta sosai, za ku gani ba a faɗa musu me ake yi, amma a baki kaji. Lokacin da aka kama hannun yarinya, a lokacin ake son ta ci kajin nan da ake ci. Kaji ba a bata kaji ta shafa su, jinya take yi lokacin. Amma ku lura 'yan matan yanzu ba sa cikan ɗaki. Ba gane ba? Ba gani ba? 'Yan matan yanzu ba a ce kiga wuya kamar lema. Tana riga na fubuga tana fufusga. Ita ba dodanniya ba haka take. Wallahi barkate duk kashi a wuya nan ya mokaɗe ya mokaɗe, ba wani haiba ba komai. Saboda yanayin ne. To ta je cin indomi ga kwanciya AC. Mun gane? A bata abinci mai kyau ta ci. Idan babu wayannan shayin da nake faɗa, ta riƙa shan su sosai na sati 2. Kafanta ta sa socks, ta riƙa sa takalmi kan sanyi ya riƙa ratsa ta don mahaifanta ya buɗu. Mun gane wannan? A kula da ita sosai. Sannan a samu man zaitun, man ɗanyen kwakwa, a samu man zaitun, man ɗanyen kwakwa da kuma zuma mai kyau.
Sai a haɗa su equal quantity, sai a haɗa ta dinga amfani da auduga. In kaman ta yi wanka, sai ta sa da safe, ta sa da yamma saboda yanayi. Sannan na riga na koyar da yadda ake aski, ake sa tumatir. Ɗaliban wannan makarantar ai dai kun sani ko? Koya ne? Amma ne a'a, rufan baki. Ai ba kwa ji sosai? Kuna ji yanzu? Akwai baki? To na ce idan mace tana da gashi a hammata da matsa matsi, a nemo tumatiri ɗanye, a nemo, what do you call it, a samu tumatiri ɗanye, a samu lemun tsami, ko a samu cucumber, ko a samu dankalin Hausa ko dankalin Turawa, duka wannan yana yi. In an yi aski an gama, sai a goggoga a wurin, a goggoga, a goggoga su hammatan, sai a bashi kamar minti 20, sai a yi wanka, sai a samu man zaitun ko man kwakwa a shashafa a wurin. A ranan ki haƙuri, kar ki sa roll on tukuna sai ya yi 24 hours. Bai rai wari ba. In kika yi wa'annan abubuwan ba zai wari ba 24 hours kafin ki sa roll on. Mun gane wannan? Da Allah a kula. Mun gane wannan? Sannan wani abu da nake son faɗa yanzu kuma sai ya wuce. Mun gane dai wa'annan ko? Sannan abu da yasa nake son kuma ku sani cewa in kin je kar ka ɗagaro, dan Allah azkaran kwanciyar nan duk ki yi shi. Kar a riga kallon mu'amala a blue film. Kar ki ɗauki waya, dan Allah ku ji, ku riga jin kunyan Allah. Ku riga jin kunyan Allah don Allah, saboda abin da za mu haifa ba wayewa ba ne, boko zai kai mu ya baro wallahi. Mu zamanto masu kunya, ko a auren ki ma ki zamanto masu kunya, kar ki dinga ɗaukan komai kina kallo. Muna gane wannan? A riƙa tashi, mijinki ki zam kina da alarm ɗin tashi shi yayi ibada. Maza da yawa in an yi aure wallahi ko yaya ne ya ne, ko addini ya ne ya ne, zaki ga ba tashi da wuri. Sai kin yi da gaske. Muna ganewa? A zamanto ana ibada akan lokaci. Mun gane wannan? A zamanto ana ibada, a yi tsafta, a gyara. Shi yasa tun yanzu in zaki aure da yarki, ki dinga nuna mata lokacin tashi daga bacci. A nuna mata lokacin tashi daga bacci, kar ki riga barinta sai lokacin da ta ga dama ta tashi. Ki koya mata wata 1 zuwa wata 2 ta saba da schedule din tashi da wuri, in ba haka ba ciwo za ta yi. Ga mu'amala, ga shara, ga wanke-wanke, ga dafa abinci, ga makota, ga dangin miji na layi. Sai kiga ta zama wata barkate. Eh, wahala to bata saba ba bacci na. Ai mana sannun ku da zuwa. Eh, wahala. Eh, wahala saboda ta saba ba. Mun gane wannan? Saboda haka da Allah mu gyaggyara. Mun gane wannan? To yanzu sai a kuma filin tambayoyi da ikon Allah. Sannan in kin yi ciki, dan Allah ki roki Allah ya baki aya na gari. Allah shi yake ba da aihuwa, ba mu muke bayarwa ba. Da mata da maza duka masu albarka muke nema. Muna ganewa? In Allah bai bata aihuwa da wuri ba, kar ku sata a gaba. Dukkan mu nan dangin miji ne, halin mu ne tas, da mu nake yi. Mu ne. Har wata 6 fa yau shuru, ko ciki babu. To, ai na gaya miki dama an ce wayayyiya ce. Ana ce miki waye, ana nufin yar iska kenan. Na siya mata me? Ina ana siyowa ai yanzu, baki san masu kuɗi suna siyowa ba? A je a ɗauka maniyin namiji a siyar, a ƙoyayen mace a siyar, wanda ba naki ba. Kwanakin baya na faɗa ai, na faɗa muku cewa a Abuja an kama wani likita ba musulmi ba, aka kama shi in ya zo kira namiji na da low sperm count, ana da matsaba, maniyin shi ba zai iya ɗauke, ce ya ɗauki nashi ya siyar musu a dasa masa a cikin mata. Eh, an kama shi, surrogates ba. Surrogates nan da ake yi, ana yi yanzu ai. So abubuwa da dama yana faruwa, yara barkatai ne a society yanzu ai. Mun gane wannan? Saboda haka mu riƙi Allah, kuma don Allah ki sa addu'a, karatun Qur'ani, kar gidanki ya zama gidan series. Karatun Qur'ani an riga an gama, yanzu ba mu da lokaci, sai in Allah ya sa wata ran mun haɗu za mu yi magana mahimmancin lokaci. Ki gane cewa baki da lokacin ɓatawa a rayuwarki wallahi. Ki gane baki da lokacin ɓatawa. Mu ji tsoron Allah bayan Allah. Mun gane wannan? So wa'annan shine kaɗan daga cikin abin da zai taimake ki in kika bi wannan tsari a cikin kaɗan, wata rana za ki samu da za su ƙara miki ma, amma wannan ɗan tsarin cikin iko Allah ƙwaƙwalwa mu ne na yanayin mu dai ya ɗauka ko? Mun gane? Kuma mu taya ƴan uwanmu da addu'a na alkhairi, ƴaƴanmu dan Allah mu zamanto ƴaƴan kirki. Dan Allah mu zamanto ƴaƴan kirki. Mun gane? Wannan yawon banza maza za su kai musu baro. Allah, kina ganin a ce yau saurayinki sanata, ko a ce saurayinki wani babban mutum tsoho yana nan gwarti gwar gwar gwar, yana nan wai yana baki kuɗi, ke kin san ya cuce ki wallahi. Ya ɗauke kina gaye, ai saurayi na kai yanzu ba abin kunya ba ne a ɗauko wani tsoho kakanku a ce wa saurayinki da, eh wallahi kakan kaka ma. Kakan kaka wai ɗauka yana nan yana yi kamar zai mutu anjuma. Wai shine saurayinki, hawan jini duk ya cinye shi. Wai saurayinki, saurayin kuma ba ma na aure ba ne fa. Ya kai ki ya kai ki wannan hotel ɗin zuwa wancan hotel ɗin yana yawo da ke, ke kuma sai an zo aure tukuna. Wallahi ko kin gyara illan da lalacewa ke, ko kin tuba ga Allah ya riga ya miki illa a duniyance. Ko kin tuba ga Allah, Allah ya yafe miki. Ko? Allah ya yafe miki, amma me? Allah ce inni lagafarun liman taba wa amana, inni lagafarun liman taba wa amana wa amila saliha ko summa ihtadaw, inji Allah.
Allah ya ce shi mai gafara ne ga wanda suka yi imani ko suka aiki na ƙwarai suka kuma tuba. Shi mai gafarta musu ne. Amma ki sani, namiji ba zai ɗauka ba. Kin zo yau kin gama iskanci, kin zo kin tuba tsakaninki da Ubangiji. Ya zo a matsayin budurwa ya ganki sharara, akwai aiki. Ya ga nono ya zan fufufu, akwai aiki. Shi ba zai ɗauki wannan ba fa. Ba zai ɗauka ba. Kar ki ce wani na ɗan adam ba haka yake ba. Dan adam ba haka. Allah Ubangiji ya samu dace. Da fatan mun gaggane ko mu riƙa addu'an 'ya'ya na ƙwarai. Wallahi tun kina gida ki riƙa addu'an 'ya'ya. Social media me aka ce? Ina gode. Bari ta, bari ta.
Na ce kafin a shiga sashin tambayoyi, kasancewan ko da yake da farko dai bari in yi wa malama godiya bisa ga waɗannan kalamai golden. To ina jin daga abin.
To abun ne ba mu yi.
Ina sa baki.
Yawa.
Na ce da farko dai bari in yi wa malama godiya wannan kalamai na zinari da ta gaya mana. Ina fata kun ɗauka, ban ga mutane suna rubutu ana ɗaukan notes don a je a yi amfani da shi ba. Yanzu ana komawa gida, aka koma kicin, shikenan sai a manta da komai. To irin wannan yana daga cikin sakacin da muke yi gaskiya mu a nan, sai mu samu dama amma ba ma amfani da shi. To yana da kyau in muka samu dama irin wannan, a cikinmu akwai waɗanda suka iya rubutu sosai. To ka dinga amfani da wannan daman ka dinga rubutawa. Ba kai kaɗai ba zai amfane ka. Kada ka dinga ɗauka wai kai ƙwaƙwalwanka zai ɗauka. Ka rubuta kuma kai ma ka je ka zama ambassador, ka je kai ma ka koya ma wasu. Sai ka ga addallu alal khairi ka fa'ili, dukan mu sai mu amfana bi idnillahi ta'ala. Malama, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Na ga mun zo ƙarshen watan Ramadan ne, kuma na san daga yau ta yiwu ba za a sake haɗuwa ba. Sai dai sha'awan in ba mu wani ibada, wasu ibadu masu muhimmanci da ya kamata kowane bawa ya yi a ƙarshen duk wani ibada babba masu muhimmanci da aka gudanar. Sunna ce ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da suka gudanar da wani ibada, gagarumin ibada mai muhimmanci babba sosai, to akwai wasu ibadu kuma guda uku da suke biyo bayan wani ibada babba. Da nake so dukanmu mu saurara da kyau, Ramadan yana ƙarewa insha Allahu mu kasance mun tabbata mun yi wa'annan ibadu. Abu na farko da ya kamata mu yi bayan Ramadan shine godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ba wa kanmu lokaci mai mahimmanci, lokaci mai tsada, mu zauna, mu tsarkake zuciyarmu, mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, godiya mai yawa da ya sa mu ɗaya daga cikin waɗanda suka riski wannan wata mai alfarma daga farkon shi har ƙarshe. Idan muka bincika, wasu an fara azumi da su, wasu ba a gama da su ba, wasu ma suna da ran amma kuma suna asibiti, babu halin su yi ibada. Wasu ma suna gida amma kuma ba su ma san me yake faruwa da su ba, ba su yi ibada ba. Amma kai sai Allah ya baka arzikin kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su yi wannan ibada kuma aka gama da kai lafiya. To ka gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya maka, godiya ne mai kyau, saboda Allah da kanshi ya koya mana tarbiyyan yin hakan. Idan muka duba ayan shahru Ramadan, in muka zo ƙarshe za mu ga inda Allah yake ce mana wali tukmilu iddata wali tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Yace ta yiwu wataƙila mu yi godiya ga Allah. To a bayan wannan ibada mu tabbata mun yi wa Allah godiya akan ni'iman da ya ba mu na kasancewa cikin waɗanda suka yi wannan ibada. Saboda me? Allah da kanshi yake cewa wala in shakartum la azidannakum. Idan muka yi wa Allah godiya, to Allah sai ya ƙara mana, ya ninninka mana. Idan muka yi wa Allah godiya, sai kaga Allah ya sake zaɓen mu cikin waɗanda za su halarci Ramadan na wani shekara bi idnillahi ta'ala. Abu na biyu kuma shine ibada na biyu da ya kamata mu yi shine mu yi istighfari. Mu yi ta istighfari, mu roƙi Allah ya maye mana gurbin kurakuran da muka yi a cikin wannan wata. Yawancin ibadu ba a rasa kurakurai ɗaya biyu da bawa yake yi. Saboda haka ka roƙi Allah, ka ringa istighfarin Allah ya sa duk wani kuskuren da kai a cikin wannan wata Allah ya yafe maka, Allah ya share maka, ya shafe maka dukkan kurakuran da kai. Shi ma haka Allah ya tarbiyyantar da mu cewa mu yi istighfari bayan ibada. Idan muka duba a cikin ayoyin aikin hajji, Allah yake ba mu tarbiyyan thumma afidu min haythu afada an-nasu Wastaghfirullah. Allah da kanshi yake gaya mana mu yi istighfari bayan ibada. Saboda haka mu tabbata bayan Ramadan ɗin nan, bayan godiya ga Allah, mun kasance masu istighfari don Allah ya yafe mana dukkan kurakuran da muka yi, ya cike mana shi da rahama. Abu na uku da ya kamata mu kula ko kuma mu yi bayan wannan bayan azumi, idan Allah ya sa muna daga cikin masu rai, shine mu roƙi Allah, mu ringa roƙon Allah ya karɓa mana, ya amsa mana ayyukan da muka yi. Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun kasance idan watan Ramadan ya wuce, wata 6 na farko babu abin da suke yi sai roƙon Allah ya sa su ya Allah ya karɓi ibadunsu. Ibadan da suka yi, Allah ya sa musu a cikin mizanin ayyukansu na hasanat. Allah ya karɓa musu ayyukan da suka yi, ya sa musu shi a cikin mizanin su, kuma ya sa musu shi da nauyi. Sannan bayan wata 6 na ƙarshe kuma, shi kuma suka roƙi Allah ya sake nuna musu wani Ramadan ɗin. To mu kasance mun yi koyi da sahabban manzon Allah a cikin waɗannan ayyuka guda uku, saboda Allah ya tsarkake mana azumin da muka yi da duk ibadun da muka yi a cikin wannan wata. Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Wacce Allah subhanahu wataala bai hore mata kayan sallah ba, ta gode wa abin da take da shi. An koyi ladduba, an koyi ladduba a Ramadan, an koyi haƙuri, an koyi juriya, an koyi sadaka, an koyi zumunta, an koyi taimakekeniya da juna. Haka ne, idan mijinki ba shi da shi, Allah ya hore miki, ki yi, karki damu. Mun gane, a zauna, kar a zubar da abin tarbiyyar da aka yi a cikin Ramadan. A je idi dan girman Allah a nutse, a sutura na mutunci da kima da daraja. Wannan shi ma hanya ne na gode wa Ubangiji. Ba wai kawai an zo kin kai Ramadana ya kare ba ki je ki zubar ki ta yin abin da kika ga dama, ba gode wa Allah ba ne wannan. Muna ganewa, kar ki bari ki bibiye Ramadanin ki da lalacewa, don Allah kar mu yi haka. Mun gane wannan? Mun gane kabarbarin da ake yin nan, ki kabarbura, ki je a yi idi a nutse. Idan kina haila, ƴaƴanku ƙanana a nutsar da su, a yi ibada a dawo. Abinda Allah ya hore a bayar ma makota, in Allah bai hore ba, abinda ake ciki a hukura, a gode wa Allah. Wani shekaran in Allah sa muna cikin masu numfashi za a yi, baya an yi, in yanzu Allah bai hore ba, a gode wa Allah. Mun gane, kar mu zuba da tarbiyyar da muka koya a cikin Ramadan. Wallahi kamar yadda malama ta faɗa, opportunity muka samu da yawa, sun nemi wannan ba su samu ba. Karanta tambayoyi mun samu mu tafi da.
Malama, ya halatta a raba auren mijin da yake shaye-shaye, wanda farko yana shaye-shaye kafin a yi aure?
Na'am.
Da aka je bincike sai aka ga ya daina shaye-shaye.
Na'am.
To da aka yi aure sai ya dawo da shaye-shayen shi, har yana allura, sai ya kwana biyu.
Waye ne ya san ya daina shaye? Ai kuskuren kenan. Da ya san yana neman aure sai ya rage shaye-shayen. Tambayan shine ta ce to mu je.
Ko ta ba ta ta karanta.
Har sai ya kwana biyu yana bacci.
Na?
To in ya allura sai kwana biyu yana bacci.
Ko a ba ta mic ɗin ta karanta.
Shi
Fara daga farko.
Eh, fara daga.
Ya halatta a raba auren mijin da yake shaye-shaye?
Samu na baki su. Baya yi eh.
Sai kin sa a baki.
Kawo mu gani. Eh, ya mu je.
Ya halatta a raba auren mijin da yake shaye-shaye?
To.
Wai da farko yana shaye-shaye kafin a yi aure, sai ya zo shi ya daina.
Ya rage dai. Eh.
To da aka yi aure sai ya dawo da shaye-shayen shi har da allura. In ya allura sai kwana biyu yana bacci. To sai zo sai ya sake matan shi. Da ya sake matan shi a cikin azumin nan sai ya ce musu bai sake ta ba. Ashe lokacin Da ya sake ta lokacin yana sha ya To da allura ya sake shi sai zo ce matan shi bata koma bata saku ba, bai sake ta ba.
Ya ma isa? To. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kullu miskirun hamrun wa kullu miskirun haramun. Haka ne? Duk wani abu mai bugarwa ya ce giya ne. Duk wani abu mai bugarwa haramun ne. Ka je ka kwankwaɗi haramun ka yi saki, ka ce wa ma ya ce maka saki bai ba, ka tafi ma. Saki ya saku, kyakkyawan saki ma da hankalinka, ba mahaukaci ba, ka ɗauki kuɗinka ka je ka siya ka sha, ka yi ƙarya ka ce ba an ce haramun ne ka sha, ka ce tun yaushe in ji wa ɗaya kenan. Mun gane? Abu na biyu, na faɗa na sake na faɗa, mata maza suna da wayo, suna da wayo. Idan ya ga yana bin ki bamba to bamba, yana so ya aure ki, sai ya daɗe ma bai sha ba, ko ya tafi wani guri ya sha ya ɗauka, ko yayi ya daina ya dawo. Wallahi shaye shaye sai wanda Allah subhanahu wataala shirye shi, yana daga cikin abu mai wahala mutum ya daina shaye shaye. Mun gane wannan? Kuma mutanen mu muna da saurin yadda, muna da saurin yadda. Zai zo ya kwanta kwana 2 Gaskiyar al'amari, a ja hankalin shi, in za a taimake shi a kai shi rehabilitation center ko a taimake shi da wasu addu'o'i in ya daina. To in an ga kuma zama da shi akwai hatsari. A jiya na ba da wani misali, wata da ta zo ta gane yana shaye-shayen, sai ta yi family plan, ta ki haihuwa. Aka yi shekara 2, shekara 3, ta ga bai daina ba, aka kashe auren. Yanzu tana auren ta, ta haihu. Ta ce in ta haifa yaro a wannan gidan ai matsala ne. Yaushe ta haifa a ce uban yara ne wannan, ta ce wa Allah me? Mun gane irin wannan. So akwai abubuwa masu kama da haka. Mun gane wannan. Ai ba wani ba ne ya aike shi. Yaushe zaka zo kana wasa da aure? Yau ka je ka bugu ka ce kai saki, ka ce gobe baka yi saki ba, jibi ka ce kai, ka ce baka yi ba, dai menene? Wa aike ka da kuɗin ka? Ina ake wasa da saki? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana abu uku, wasan su gaskiya ne, gaskiyan su gaskiya ne. Kun ga da aure da saki da yan tabawa. Ki yi wasa kawai da shi, ki yi wasa ka ce na sake ki. Ba a wasa da saki yayi. Ka je ka ɗauki kuɗi ka je ka sha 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 ka da aka ce ni ban san ka ma isa. Mu je.
Wannan ta ce wacce yayansu zai aura ne kullum tana gidansu har sun ji sun tsane ta.
Na?
Wacce yayansu zai aura.
Kun ji ba? Ba ku ji ba? Ina ce kun ji abin da na faɗa. Wacce yayansu zai aura, daga online ne wannan. Wacce yayansu zai aura kullum tana gidansu, ta zo yau ta zo gobe, ta ce har sun gaji. To ba auren ki ba, sun gaji. Dai to ba dole su gaji ba? Ke ba za ki gaji ba? Ba ai aure ba, ki zo mana yau ki zo mana gobe. Kai in za ta kama kai ta kama kai, kata ta zame muku damuwa. Wannan ba soyayya ba ne, ba kamun kai ba ne. Ba ai an riga an zubar, baki ji abin da suka faɗa ba? Har suna jin haushinta. Ai an daina marmarinta. Ai an daina marmarinta already. Ba a yi auren ba, kin matsa musu lamba, kullum kina garin su, me kike a gidansu? Ki kama mutuncin ki mana, ki zauna a gidanku bayar Allah. Kullum kina musu yawon tsugudiri a gida. Haba baiwar Allah, mace ai da kunya da kama kai aka san ki. Yaushe kunya zai barki ki je gidan wanda yake neman ki je ki zauna? Maman shi tana nan, baban shi yana nan, ƴan uwansa nan, wai yana neman ki. Wani irin nema ne wannan? Haba baiwar Allah, ƙarshe ma za a bashi wata ba zai aure ki ba. Eh mana, saboda ba ku kama kai ai. Ba.
Wannan ta ce da Allah ki kira ga mata masu barin kansu a buɗe su shiga banɗaki.
Kun ji ko? Cewa ta yi a kira ga 'yan gayu, 'yan uwan masu kuɗi, masu barin kai a buɗe za su shiga bayan gida. Wata malama ne take muke wasa ta ce mun 'yan gayu, 'yan uwan masu kuɗi yasa. Idan almajira ne kina zuwa islamiyya, ai kin san ce a rufe kai kar a shiga bayan gida, kanki al'aura ne, kar ki shiga bayan gida kai a buɗe ko? Muna ganewa? So mu kula da 'ya'yanmu da mu, ki daina shiga bayan gida babu dan kwali kai. Dan Allah mu kula, mu riƙa kulla kanmu, saboda aljanun da suke bayan gida ba masu kirki ba ne ba fa. Ba su da kirki, ba su da sani, ba su da sabo. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana wannan addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Ko ana neman tsari daga aljanu maza da mata na cikin bayan gida, mu nema tsari da su. A nema tsari da su. Ki daina barin abin da zaki je ki samu. Barin yanzu ba kwa gani nan da nan sai ki ga kawai mutum ya faɗi a bayan gida, rabin gefen jiki ya mutu, ba kwa lura. Nan da nan a ce ya faɗi, a'a ya mutu, ya tsuma, ya yi kaza kaza. Saboda bayan gida wasu ba a bin ƙa'idan bayan gida, sai ki ji ana waya a cikin bayan gida, ana waƙa a bayan gida, ana waya sosai a cikin bayan gida. Har chatting a kina toilet kina chatting. Allah ya kawo mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya rufa asiri, shikenan.
Wannan ta ce malama, me hukuncin saurayin da ya ce yana so ya ga tafin hannunki?
Tafi kaman yaya? Saurayi ne ko wanda zai aure ki? Dan me zai ga tafin hannunki? Me zai gani a tafin hannunki? Ka ji dan iska, ka ji wani iskanci kuma. Ha?
Malama, akwai wani times wai a hannu guda biyu.
To kuna ji, yau ga wani karatu fa. Samarin yanzu, kuna ji? Samarin yanzu idan yana neman yarinya sai ya ce ta buɗe hannu, tafin hannunta ta buɗe ya gani. Sai aka ƙara mana ilimi, wai suna ganin arziki a hannu da 'ya'ya da zaki haifa a hannu. Kun ga wani abin da muka kama yi ko? Kun ga wai suna ganin arziki, suna ganin 'ya'ya a hannu. Kun ga tashin hankali ko? Kun ga tashin hankali? Kar ki buɗe, kar ki buɗe. In bai yarda da ikon Allah ba ya bari. Kar ki buɗe. Shine ai masifar ai. Mu je.
Wanda ce malama da Allah ana neman addu'a Allah ya ba su miji na gari.
Allah Ubangiji ya ba wa 'ya'yanmu da ba su samu mazajen aure ba, Allah ya ba su mazajen aure na gari. Allah ya ba su mazajen aure na gari. Zaurawa Allah ya musanya musu mafi alkhairi. Wanda mazajen su garga mu gidan gaskiya, Allah ya musanya musu mafi alkhairi. Mazajen Allah ya ba su matayen aure na gari.
Wannan ta ce da Allah ta da addu'a, tana fama da ciwon haƙori.
To Allah ya ba ta lafiya, dukkan masu cututtuka Allah ya ba su lafiya, wanda suke kwanciya asibiti Allah ya ɗaga kafaɗansu, ya ba mu lafiya, ya ƙara mana lafiya da rufin asiri. Allah Ubangiji ya gafarta mana laifukanmu, ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙasƙanta da kafirci da kafirai, ya rabbal izzati.
Wannan ta ce yarinyar ta bata da lafiya, da Allah ya taimaka mata da addu'a.
Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ɗaga kafaɗanta, ya rabbal izzati.
Wannan wa yaron ta ne ya sayi fili. Yanzu filin ya shiga rikici, wai da Allah ta addu'a, suna cikin kotu.
To Allah Ubangiji in rabansa ne, in kuma filin dama janiu ne, Allah Ubangiji ya sa ya karɓa masa hakkinsa. In kuma filin na matsala ne, addu'a Allah Ubangiji ya bashi wanda ya fi wannan. Wannan shine don ba mu san yaya ne aka siya fili ba. Ko wasu da yawa za su ɗauki fili da ba nasu ba su siyar maka. Ka je ka shiga rikici baka sani ba. Wani zai ɗauki fili wallahi dan rashin tsoron Allah ya siyar wa mutane huɗu biyar fili ɗaya dan masifa da bala'i. Dan Allah mu yi ƙoƙari mu dinga neman abu genuine, mu nema masana ilimi akan abu dan Allah kafin mu yi. Muna ganewa? Dan Allah mu rufa kanmu asiri, mu ji tsoron Allah. Mun gane wannan? Shikenan ina anti bata waje ne?
Wata tana da tambaya.
A same ta a santa. An gama kenan?
Wata tana da tambaya.
To. Na? To bismillah.
Wannan ta ce da Allah ta tabbatar da siya ga mata akan yawan fita ba tare da sanin mijinsu ba da kuma yi wa miji biyayya.
Kuna ji? Kuna ji ƴan uwa da abokan arziki? Wata ce ta rubuto, ta ce a ƙara tunatar da mata akan wanda ake tunatar da sunan, a ƙara tunatar da su a daina fita ba a gaya wa mazaje. A ji tsoron Allah, an koya tarbiyya da dama a watan Ramadan. Lada za ki samu. Allah ne da manzo sallallahu alaihi suka yi umarni a rijalu qawwamuna 'ala nisa, Allah ne ya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana matsayin aure da kimar aure da darajar aure. Ba fa da kare duk abin da kika yi na ibada kike, umarnin Ubangiji kike bi. Saboda haka bayar Allah, ki yi ƙoƙari ki samu aljanna. Muna ganewa? Wannan shine. Sallu ala nabiyil karim. Ita tambaya.
'Yan Saudiya addu'a suna
Ina godiya 'yan Saudiya, Allah ya saka da alkhairi. Ina godiya ƙwarai da gaske.
Yarinyar tana da miji.
Za ki iya bata me? Ke ba kina, mahaifiyarki tana da aure? Babanki ya rasu. Tana gidanta daban. Tana da aure ne? Bata yi aure ba? Ke ba kya ciyar da ita dama? Eh? Na bata cikin masu bayarwa. Ai shine problem an shasa. Eh, bata ciki, bata ciki wanda zaki bata. Kina ɗaukar nauyinta, bata ciki. Ke ne mai ciyar da ita, bata ciki, kin ji? Ki ci gaba da ciyar da ita, ki ba mu wasu da Allah.
Wannan ta ce shekara 6 ba aure, Allah ba ta.
Waye? Yarki na ɗauka baba za ki yi aure ne. Na ɗauka baba za ta yi aure ne. Allah ya ɓata na gaba. Na? To ai zai wahala ma a ce ba kya ciyar da mahaifiyarki ai. Zai wahala ai.
Ba ta ce tana ce.
Zai wahala ma a ce uwar mahaifiyarki tana da rai ba ta da wanda yake ciyar da kina da shi baki ciyar da ita ba, ai zai wahala. Eh to. In akwai wanda suke ciyar da ita daban za ta iya bata. Eh. Muga.
Tana buƙatar addu'a, yarta yanzu haka wai tana kan gwiwa za ta haihu.
Allah Ubangiji ya sauke ta lafiya. Allah Ubangiji ya sauke ta lafiya. Yaron ki da aka sassare shi yana ka sara suka ne? Shi ma dan sara suka.
Kasuwar shara ne shi kuma iya wurin sai.
Allah ya saka masa. Allah Ubangiji ya bashi lafiya ya saka masa. Su kuma da suke wayannan halin in dai masu shirya ne Allah ya shirye su. Muna ganewa? An yi magana kun ga irin wannan mental illness da muka faɗa, abubuwa da yawa yana taɓa ƙwaƙwalwa fa. Wani wallahi yadda baban shi ya riƙe shi, yadda malama ta faɗa nan, kina barin yara suna kwana makota, ya riga ya tsani iyayensa. Tuntuni ba shi da tausayi dama, bai san darajar mutum ba. Suna daga cikin wayannan yan sara sukan. Kuma a gama suna da matasa ne, a ba su aiki su yi, bara a ba su ba, sai su shiga yan bangan siyasa, a ba su ƙwaya su ta yanyanka mutane. Ba shine ba, abubuwa da yawa mental health. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Ya Ubangiji wanda ya kagi halitta a lokacin da babu shi, ya ahad samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Allah mai shi, mu ne bamu da shi, mu ne bayinka masu nema a gare ka a cikin watan Ramadanan ka, ya Rabbul Izzati. Alkhairan da yake ciki Allah ka tabbatar mana shi, sharrin da yake ciki Allah ka kawar mana da shi. Ya Allah, kai ne ubangijin alkawari wanda kai alkawarin yantar da bayinka a cikin wannan wata mai tarin albarka. Allah ka sa muna ciki, Allah ka sa muna ciki, Allah ka sa muna da cikin bayinka da za su shiga aljanna ta ƙofar Rayyan, ya Rabbul Izzati. Ya Allah, ka karɓi sujadan mu, ka karɓi tsayuwan mu, ya Rabbul Izzati. Ya Allah, ka karɓi addu'o'in mu, ka karɓi sadakan mu, ya Rabbul Izzati, ka karɓi kyautan mu, ka karɓi zumuntan mu, duk ibadan mu, ya Rabbul Izzati, Allah ka karɓa. Allah kada ka bar mu da dabarar mu, ya hadis samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Ya Allah, ka mana albarka, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Yanda muka zo nan, ya Rabbul Izzati, ka hada mu aljannatu firdausi haka. Ya Allah, ka ba wa mazajen mu da iyayen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Ya Allah, muna roƙon ka albarkaci ƴaƴan mu, ka albarkaci zuri'an mu baki ɗaya. Wannan masifa na bazal Palestine, ya Allah ka kawo ƙarshen sa. Ya Allah, mun yi imani da kai, kai ne ubangijin da baka gyangyaɗi, baka rintsawa, kai ne ubangiji mai sanin gaibi, ya Rabbul Izzati. Ya Allah, ba su fi ƙarfin ka ba, mun yi imani da wannan. Ya Allah, mun yi imani da kai. Ya Allah, ka kwata musu yancin su. Ya Allah, ka ba su yancin su, ka kwata musu yancin su. Ya Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ga bayin karan ciki da wajen masallaci, bukatan mu na alkhairi Allah ka biya mana. Ya Allah, ka amsa mana dukkanin mu abubuwan da yake ranmu, ya Allah ka sani, Allah ka biya mana na alkhairi. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama, ƴan uwanmu musulmai da ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, masu ciki Allah ka sauke su lafiya, wanda ba su da ikon ci da shi Allah ka hore musu, masu ya Allah ka raya musu, wanda ba su da Allah ka ba su, a tsarka rayuwar ka ba dukkan musulmai da shi. Matsalolin da muke fuskanta a gidajen auratan mu Allah ka kawar mana da shi. Ya Allah, ka buɗa mana. Ya Allah, wannan gwamnati ka san alkhairin su, ka san sharrin su, tun daga kololuwa sama har ƙasa Allah ka san su. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗora su akan daidai, ka raba su da yin ba daidai ba. Allah ka yi riko da hannunsu, ka yi riko da hannun malaman mu, ya Rabbul Izzati. Ya Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Musulmai ƴan uwan mu su gara mu gidan gaskiya, Allah ka cika su rahama, kai haske kabarkan su. Idan namu ya zo, Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ya Allah, ka sawaka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake siradi da hisabun ka, ya arhamar rahimin, ya zulal wal ikram. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ai sallah lafiya muka marabu da kuka.